Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Musa, barka da safiya, barka da wannan lokaci. Wallahi saboda na faɗi lokaci sai ina ganin kamar sai lokacin ma zan duba. Yanzu kuma ina dubawa sai na ga eh lallai ka hadarto. To saboda haka bismillah Allah a duba mun kai idan kana kusa, kuma Allah ta'ala ya taimake mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Malam barka dai. To dama ni ina online tun ɗazu kai in ji abin da za ka mayar da martani a kansa game da abin da na faɗa, to sai na ji shiru. To kamar yadda na baka dama na ce duk abin da kake so mu fara tattaunawa a kansa, kana iya ka ɗauki abin da ka ga shi ya kamata mu fara tattaunawa a kansa. Insha Allahu ni a shirye nake, ko dai mu fara da naka maudu'in na hadisin da ka ajiye, ko kuma a fara da nawa maudu'in na abin da na ajiye. Ina sauraron ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Musa, to na gode, Allah ya saka da alheri da wannan dama. Saboda haka in dai har ni ne da zaɓi, to gaskiya gwara a fara da ayar nan, domin kuwa abu ne mai matuƙar mahimmanci ka dasa wa mutum imani da tauhidi a tsarin addini. Idan ka dasa mishi shi, to daga baya komai ma za ka iya kawo mishi da abin da ya kamata ya yadda da abin da bai kamata ya yadda ba. Saboda haka mu fara da aya Alƙur'ani ɗin nan da ka karanto, wadda kake sa ran insha Allahu za ta ganar da abin da kake ganin ‘yan uwa ba su gane ba. Saboda haka masu iya magana suke cewa a fara koya wa mutum gaskiya kafin wasu wasi ya biyo baya. Allah ta'ala ya taimake mu. Shi yasa ma nake ganin ko a littafi duk abin da kaga an yi taƙadimin sa, to wannan shine aula ko aqwa ko ashaddu wajen nafa'an insha Allah. Allah ta'ala ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Musa, ina ganin kaman ko ba aka kusa ne, saboda na yi bayanin cewa za mu iya halartowa kuma a gabatar da gaskiya ya fi gabatar da wasu wasi. Saboda haka ka fara mana da ayoyin nan don mu kafa da kyakkyawan tauhidi wanda za mu kaɗaita Allah da shi, kuma mu gane tsare-tsarensa kafin mu ji to yaya tsare-tsaren suke. Saboda haka mu san ƙa'ida, akan yi headline kafin a shiga cikin abu, kamar yadda masu gidan rediyo suke cewa ga kanun labarai. Bayan sun faɗi kanun labarai da nan su faɗi abubuwan kuma da ake ciki. Saboda haka wasu a ayar da na ji ka janyo jiya lallai za ta kafa mana tsararruka na tauhidi da za ta koya mana imani. In muka tashi za mu imani da Allah da mala'ikunsa da sauran tsararrukansa. Irin wa'innan ayoyin za su amfanar da mutum matuƙar amfani insha Allah. Saboda haka bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam Naziru, na ji wannan zaɓi naka kuma ka yi adalci a cikin zantuttukanka inda ka fifita Alkur'ani akan komai. To dama mu ma wannan ita ce aƙidar mu, illa iyaka waɗansu ne suke jifan mu da lafuzzan cewa mu 'yan hadisi, domin wannan lafazin suna ganin shi ne za su yi amfani da shi su aibata mu, aibin mu ya fito a nasu gani. To dama mu ma Alkur'ani shi ne mafifici, kamar yadda malam ya faɗa cewa idan al'amari ko a littafi kake karatu, to ana taƙadimin ahammu wato thummal muhim. To wannan kuma haka ka'idar take. To shikenan insha Allahu ba tare da bata lokaci ba gani nan zuwa a ayar da nake so mu tattauna a kanta tana nan ne a cikin wato inda Allah yake cewa suratul A'raf: قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ما في السماوات وما في الأرض فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. To wannan aya Allah muhallu shahid Ba tare da tsawaitawa ba shine Allah ya ce manzon yuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith. A ƙarƙashin wannan aya Allah ne yake karantar da mu siffar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, cewa ga siffansa a Attaura, siffansa kenan a Injila, siffansa kenan Ƙur'anance ma siffan manzon Allah kenan. Siffarsa shine ya amuru bil ma'ruf, manzon yana umarni, yuhillu lahum at-tayyibat, manzon yana halasta musu daɗaɗan abubuwa. Sa'annan wa yuharrimu alaihimul khaba'itha, manzon yana haramta musu dukkanin al-khaba'ith. Idan aka ce al-khaba'ith shine wato mummunan abu, abinda ba shi da daɗi, kana iya fassara shi da cewa wato ƙazanta. To wannan muhallin shahid, Allah ne ya ce siffar manzon Allah yana halastawa yana haramtawa. To sai kuma ku kuma muka ji kun ce mana alalahul khalqu wal amru, umarni ga baki ɗaya na Allah ne, halitta tasa ce, umarni nasa ne, ba wani mai ba da umarni sai Allah. To sai muka ga kuma shi wanda ke ba da umarnin shine ya ba manzo dama, ya ba shi umarnin cewa ya ba shi dama ya halasta ya haramtawa bisa ga tsinkayarwarsa. Tsinkayarwar nan tasa ko ka gani a Ƙur'ani ko baka gani ba, muddin annabi ya faɗa to Allah ne ya ba shi wannan umarni ɗin. To wannan akan haka nake so mu tattauna, menene matsayar ku game da waɗannan ayoyi guda biyu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Malam Musa, da na so mu faro ayat tun daga farko mu biyo fassararta, amma sai na lura ka zaɓa mana mahallin shahid. A taƙaice ma kai tsaye abin da kake son ka tambaye ni akai shin shine ita ayar Allah yake cewa fa'aminu billahi wa rasulihi al'ummi alladhi. A'a, inda kake yin magana shine kana magana inda Allah yake cewa yuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith wa yadh'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam yuhillu lahum at-tayyibatu, yana halitta wa mutane abubuwa kyawawa, wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, kuma yana haramta musu abubuwa na ƙazanta, abubuwa na kyama. Ƙwarai kuwa wannan abu haka yake da gaske ne, kuma annabi ya yi hakan. Misali, Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa uhilla lakum lailata siyami rafasu ila nisaikum. Uhilla, an halitta, mabni lil majhul ne, an halitta, amma ba za a samu wannan maganar a mutumin da yake nan Abuja kamar ni yanzu ina FCD Abuja ya zama na ji wannan bayanin ba kai tsaye daga gurin Allah. Dole sai na je wajen wani na ansa wannan saƙon. Wannan kuma zai samo daga wajen wane, wane zai samo daga wajen wane, wane zai samo daga wajen wane, har zuwa za a samu depot wajen annabi. Annabi kuma shi kuma Allah ne ya sa mala'ika Jibril ya kawo masa saƙo ya gaya masa. Ashe ainihin tushen wanda ya faɗi maganan ya halatta ɗin Allah ne, wanda aka samu labarin halattawa a gurin shi manzon Allah ne. Idan aka tambaye ka waye ya halitta wannan, zaka ce manzon Allah ne ya halitta wannan abu, waye haramta shi, manzon Allah ne ya haramta. Kwarai kuwa. To shi kuma annabin waye ya haramta masa, ko waye ya halitta masa, ko ra'ayin kansa kawai ya bi? Wannan ita ce tambaya ta. Sa'annan kuma ga ma wata ƙarin aya da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruma. Wannan aya ita ma ta haramta ta halatta, ba a samu labarinta ko tarihinta ko karanta ta ba sai a bakin annabi. Saboda haka wanda aka tambaye shi aka ce kai a ina ka samo inda aka ce an halatta farautar kogi da abin da ke ciki, kuma an haramta farautar kan tudu lokacin da ake cikin harami, waye ya gaya maka haka? Zai ce annabi ne ya halatta, annabi kuma shi ya haramta. A annabi shi ya halatta, annabi shi ya haramta, ƙwarai kuwa. To amma shi annabin shi ya ra'ayo ta kansa ya faɗa, ko Allah ne ya kawo masa umarnin cewa ya ce ya Allah ya halatta kuma ya haramta? Saboda haka asalin guda ɗaya ne, amma reshen guda biyu ne. Idan ka zo faɗa za ka ce Allah da ma'aikinsa sun sa a ringa yin sallah, Allah da ma'aikinsa sun sa abu gaskiya, Allah da ma'aikinsa sun sa a daina cuta.
Allah da ma'aikinsa sun sa ai aiki mai kyau. Wannan abu da kake cewa Allah da ma'aikinsa ba wai musharaka aka yi wajen haɗa hukuncin ba, Allah shi ya yi, amma ɗan saƙonsa ƙwara ɗaya ne kuma shi ya ba wannan saƙon ya faɗa. Daman Allah ya ce ya ɗora ma annabi wani nauyi, mu ma ya ɗora mana wannan nauyin. Za mu karanto ayar da Allah yake cewa fa in tawallaytum fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum wa in tuti'uhu tahtadu wa ma ala rasul illa al-balagul mubin. Saboda haka zan takaita.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A Malam Naziru, na ji jawabanka kuma waɗanda suke tabbas kayi adalci a ciki. To bisa ga abin da zan ce game da wannan sai na ce to ni na ga bambancinmu da kai bashi da yawa. Duk yadda aka yi malam yana ya yadda da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama kuma yana aiki da shi. Mu ma haka muka faɗa. Muka ce malam ya ce idan manzon ya faɗa ba wai za a ce na manzo daban ba ne na Allah daban. Dama mu ma matsayin mu kenan. Duk abin da kaga manzo ya yi ko ya aikata to lalle umarnin Allah ne. Amma sai aka samu malaman ku suna cewa wai abin da manzo ya ba da umarni a yi in ba a gan shi Qur'ani ba wai sunan shi shirka. To wannan abu ya ɗaure mana da kai. Don haka malam ya ce umarni ɗaya ne amma yana da reshe biyu. To ai ba mu da bambanci kenan malam. Don haka mu ma aƙidan mu kenan, umarni ɗaya ne, Allah lalle shi ke ba da umarni, amma umarnin yana da reshe biyu. Reshen farko komai ka gani dama na Allah ne. Reshe na biyu daga manzon Allah za a karɓa, ba a ce mu je mu yi gaban kanmu ba. To cewar ni ban gani a Ƙur'ani ba abin ba gaskiya ba ne. Wannan nan ce inda gizo ke saƙa. Malam ya ce sai dai wajen kalmar halittawa ɗin nan ina so malam ya ɗan gyara, domin in ka ce halittawa wani zai ɗauka halitta ake nufi. Ka sa halattawa, halattawa ko halastawa, wannan shine daidai. Halastawa ko halattawa, la ɗin nan sai ta zamanto da wasali sama, halattawa ko halastawa. Amma in ka ce halittawa wani zai ɗauka halitta ake nufi. Don haka to wannan amsa ta malam na yi maraba da ita kuma na ji daɗinta. To ashe kenan malam lalle aƙida ku kun samu kuskure babba tunda kuka ɗauki umarnin manzon Allah a matsayin shirka da Allah. To babu shakka wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ashe mun gano umarni ɗaya ne yana da reshe biyu. Kenan za a iya samun umarnin daga manzon Allah ko da ba a gani a Ƙur'ani ba. Malam ya yarda da haka ko bai yarda ba? Ina sauraron malam.
Assalamu alaikum. Wannan abu sai dai in ce turƙa shi. Babbar magana. Za a iya samun umarni daga gurin manzon Allah ko da ba a gan shi cikin Ƙur'ani ba. Subhanallahi. Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a cikin suratul Najmi aya ta 3, Allah yake cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Ƙur'anin nan da annabi yake faɗa ba faɗa yake bisa son zuciyarsa ba, shi ɗin aka ce in huwa, wannan damiri huna yarji'u ila alqur'ani, shi abin da annabin yake faɗa na ƙur'anin wahayin yuha, wahayi ne da aka yi masa wahayinsa. Saboda haka ka ce a iya bin umarnin annabi ko da ba a gani cikin ƙur'ani ba, wannan abu ne mara yiwuwa. Ba za a taɓa samun annabi ya yi umarni wanda kuma baya cikin ƙur'ani ba. Idan ka duba akwai ayar da Allah yake cewa annabi ya ce inma umirtu an a'budu rabb hadhihi albaldati alladhi haramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna minal muslimina. Allah ya ce, annabi ya ce inna ma umirtu, ni ɗin an umarce ni ne, kaji sashi aka yi, an a'budu rabb hadhihi albaldati alladhi haramaha, in bauta wa ubangijin wannan ɗakin da yake bashi kariya, wa lahu kullu shay'in, komai na Allah ne. Sai annabi ya ci gaba da cewa wa umirtu an akuna minal muslimin, kuma in zamo daga cikin musulmai. Wa an atlu qur'ana, kuma sa'an nan in karanta alqur'ani. Shin a wurinka akwai ayar da Allah ya ce annabi ya faɗa ko wani ishara da ta nuna annabi zai iya karanta wani littafi wanda ba na Allah ba ya koya wa mutane shi? Tunda ita wannan ayar ta ce wa an atluwal qur'ana, kuma farko usulubin ayan innama umirtu, an sa ni. Saboda haka yanzu ni tambayar da zan yi, Kana da ayar da ta faɗi haka ne? Tunda ni yanzu ka tambaye ni a iya bin umarnin annabi ko da ba a gan shi a cikin Qur'ani ba, na ce maka wanda ma ya ce annabi ya aikata abu kuma baya cikin Qur'ani, wannan yayi ƙarya, ƙarya ƙarara, wanda ya kamata a nuna shi a fili, to shi yayi. Ina maka fatan alheri. Saboda haka Sheikh Malam Musa, wannan abu ne mara yiwuwa, bai taɓa yiwuwa a samu annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya ba mu tatsuniya cewa wai annabi ya ba da umarni kuma a duba ƙur'ani ba a ga wannan umarnin ba. Wannan abu ba zai taɓa yiwuwa wani ɗan adam ya zo duniya yanzu ya zo ya gaya mana haka mu yadda ba. Saboda Allah ya tabbatar mana da cewa, saboda mu ba mu ga annabi ba, amma Allah ya tabbatar mana da cewa wa ma yantiqu anil hawa, baya faɗa bisa son zuciyarsa. To mu kuma mun ga Qur'ani nan a gaban mu, sai wani ya zo ya ce mana a ai annabi yayi kaza, ko muka duba Qur'an na ba mu gani ba, ko mu ko ƴaƴanmu ko wanda ya san mu ko wanda bai san mu ba, ana faɗa ma zai ce kai ƙarya ne Allah yi ma mutane shiru, ƙarya kake yi. Wannan shine tsari. Bayyuwa wani ya zo ya ce annabi ya ce a yi kaza, a duba Qur'ani ba a gani ba, tun kafin ma mu zo wani zai ƙaryata shi, ki malai mana shiru. Amma wayanda suke rubuta littattafai sa iya rubutawa a littafin nasu su watsa ma wayanda suke jin tsoron su su ɗauka su bi. Amma mu sai dai mu ce wa na'udhu billahi min zalik, muna neman tsari da Allah ya sa mu ma mu ringa yi wa annabi wannan zargin cewa zai faɗi wani abu wanda baya cikin Qur'ani. Domin duk wanda ya yarda da cewa annabi ya faɗi wani abu wanda baya cikin Qur'ani, yana nuna annabi zai shiga wuta. Domin shi Allah ya yi alƙawarin in dai har annabi ya yi faɗi abin da baya cikin wahayinsa zai sa shi a wutan. Cikin faɗinsa maɗaukakin sarki cikin suratul Haqqati yake cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watima fama minkum min ahadin anhu hajizin. Bari takaita na kana magana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ba'd, assalamu alaikum. Malam Naziru, na ji amsarka zuwa a gare ni game da tambayar da na yi maka cewa shin za a iya samun umarni daga manzon Allah ya kasance a Ƙur'ani babu shi, ka ce abin ba zai yiwu ba, domin kai da kanka ka kawo aya a cikin suratul Najmi ka ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. As-su'alu huna kaifa ya'ti al-wahyu ila an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama? To inda gizo ke saka tambayar shine yaya wahayin yake zuwa ga annabi? Malam, kana da ayar da ta ce banda Qur'ani babu wani wahayin da ke sauka ga manzon Allah? Kana da ayar? Ba Qur'ani kaɗai Allah yake wahayinsa zuwa ga annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Shi Qur'ani shine shugaban duk wani wahayi da ka sani, reshe ne. Idan ba a cikin in ba Alƙur'ani ba ne, reshe ne na Alƙur'ani, reshe ne na wahayi. Don haka a cikin wahayin da annabi yake amsa, to Qur'ani shine jagaba. Akwai waɗansu wahayoyin. Saboda haka bari in baka ayar da kai ne mashin ina da wata aya da ta nuna haka, tabbas akwai ta. Ga aya kamar haka. Allah ya gaya mana a cikin suratul Hashiri, ya ce ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi idhnillahi wal yukhziyal fasiqina. Lokacin yaƙin Khaybara, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ba da umarni cewar a sassare waɗansu itatuwan dabino, sa'an nan a ƙyale wasu ka a sassare su. Annabi ya ba su habbansa wannan umarni kuma suka yi. Bayan sun yi sai Allah ya ce, ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha. Ba ku yanke wata itaciyar dabino ba, ko kuma kuka batta a tushenta. Babu wata itaciyar dabino da kuka yayyanke ko kuka batta a tushenta, face bi idhnillahi, bi idhnillahi ay bi amrillahi, da umarnin Allah ne. Ko malam yana da ayar da ta ba annabi umarnin ce su sare ice a Qur'ani? In malam yana da ita sai ya kawo. To a ƙarƙashin wannan sai muka fahimci lalle wahayi annabi yana karɓan wahayi nau'i biyu. Banda wannan aya ga wata ayar can Allah ya gaya mana cewa wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahayan Aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhiya bi idnihi ma yasha innahu aliyyun hakim. Kaga wannan ayar ita ma tana nuna mana wahayi nau'i biyu ne. Allah ya ce wa ma kana li basharin, baya yiwuwa ga wani mutum, ba wani mutumin da ke da matsayin an yukallimahu Allah, Allah ya zance da shi, illa min wara'i hijabin, sai ta bayan shamaki, aw yursila rasula, ko kuma ya aika manzo. Wani irin manzo? Shine mala'ika. Fayuhiya bi iznihi, mala'ikan ya kai saƙo na wahayi zuwa ga wanda Allah ya zaɓa da izinin Allah. Ma ya sha'u, abin da Allah ya so a yi wahayinsa. Sai muka fahimci ashe wahayi nau'i biyu ne. Allah ya ce min wara'i hijabin, wara'i hijabin shine tsinkayarwa. Kaga sai muka fahimci akwai wahayul munazzal, akwai wahayul ilham. Allah ya gaya mana cewa wa auha rabbuka ila an-nahli an ittakhidhi min al-jibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishun thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un lin-nas, fihi shifaa'un lin-nas inna fi dhalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun. Sai muka fahimci kudan zuma ma Allah ya ce ya mata wahayi. Ka kusan kudan zuma ba mutum ba ne da za a aika masa mala'ika, a Allah ya nusar da shi ne. Banda shi, mahaifiyar Annabi Musa kaga ba manzo bace, dan ba a taba wani annabi mace ba ko mursali mace. Dan Allah ya ce wa ma arsalna qablaka illa rijalan. Amma gashi Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin. Mala waɗannan hujjoji ne, aya ɗaya ka nema na baka hujjoji kusan ayoyi biyar waɗanda suka tabbatar mana wahayi ba Ƙur'ani ba ne kaɗai wahayi. A'a, wahayi nau'i biyu ne. Akwai wahayul munazzal. Wahayul munazzal shine alqur'ani. Akwai wahayul ilham. Wahayul ilham shine tsinkayarwa, kuma Ƙur'anin ne ya gaya mana haka a ƙarƙashin waɗancan ayoyin. Ka yadda ko baka yadda ba?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam Musa, anan zai in ce alhamdulillahi nasirul haq bil haq. A Sheikh Ustaz Malam Musa, gaskiya ka yi kuskure kuskure babba wanda ba a taɓa samun wani mutum da zai yi da'awar wahayi guda biyu Allah ya ba annabi ba. Ka kawo abubuwa wanda dukansu sun kai a kai a yi musu darasi mai zaman kansu, ko kuma in ma ba darasi ba a tattauna a kansu, kowace nukuta daga ciki za ta ɗauki maudu'i mai tsawo. Ka kawo magana akan cewa wahayi ba kala ɗaya ba ne. Ka kawo magana akan cewa wahayi ba iri ɗaya Allah ya yi wa annabi ba, wanda dole mu tuhume ka kai Malam Musa, waye ya gaya maka cewa wahayi ba kala ɗaya Allah ya yi wa annabi ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba sa dama ya faɗi wahayin da aka yi masa, kai baka lura ba, ka faɗa abin da ya saba wa shi yanda ya faɗa, wanda zan yi magana a kai. Sannan ka ce wahayi kala biyu ne, akwai wahayul ilham, saboda haka nan malamai suka raba wahayul ilhama da kuma wani wahayin. Sannan kuma ka ce tun da haka ne, ai Allah yana yin wani kalan wahayi shine aw min wara'i hijab, wanda shine aka hada shi da wahayin ilhama. Wannan wahayin ilhama ƙarya ne, ba wani wahayin ilhama. Wannan ƴan littattafai su suka tsaro wannan don su yi wa barin katse maka hanzari don ka gane wahayin ilhama ƙarya ne. Da wahayin ilhama, da a ce ilhami wahayi ne, da kowa Allah ya masa wahayi. Dan dai ba ku karantawa cikin suratul Shamsi, Allah yake cewa wa nafsin wa ma sawaha, da rai da daidaita ta ɗin da aka yi yana daga cikin ayoyin Allah. Sai Allah ya ce fa'alhamaha, shine wahayul ilhama da kuka sama wahayi, ba wahayi ba ne, ilhami ne Allah yake ba halitta. Yace fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha, sai Allah ya yi ran ilhamin kafircinta ko imaninta. Kowane ɗan adam Allah ya hore masa ‘yancin da kansa ya zaɓa, shin zai kafirce ko zai yi imani. Hore masa wannan ni'ima, a sanar da shi ‘yancin da zai iya zaɓa, shi ne Allah ya sanar da shi kai tsaye, ba tare da an kawo wani mutum ya gaya masa cewa ka yadda ko ka yadda. An bashi wannan zaɓin, bashi wannan zaɓin shine an masa ilhama.
Ku sai kuka ɗauka hakan wahayi ne. In haka ne duk duniya kowa Allah ya masa wahayi, domin kowace rai Allah ya ce fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Mai imani Allah ya masa ilhama, wahayin ilhama a gurinku. Mara imani kafiri ma Allah ya masa ilhama, wahayin ilhama a gurinku. Da kafiri da mumini dukkansu ana masu wahayi. In muka karkata muka ɓata imaninmu muka koma kan maganar wahayin ilhama ɗin da kuke faɗa. Sannan kuma zan ƙara janyo maka hankali guda ɗaya wanda ka yi ƙarya ga annabi, amma na san zaka ji kaman na zafafa, ba zafafawa nake ba, jawo ka nake dan ka tsira a inda nake. Ina kan tudu na miƙa maka hannu, ba zan yi da ka janyo ni in faɗa ruwan ba, sai dai in yi ƙoƙarin janyo ka koma kan tudu. Misali ne. Misalin da nake son in yi, ƙaryar da kai ga annabi ka ce an masa wahayi biyu, wanda zan zo akan kwata misalin da kai wai ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi idhnillahi wal yukhzi al fasiqina wa ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura fama ujabtum alayhi min khaylin wala rikabin walakin Allah yusallitu rasuluhu ala man yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadir. Zan zo kan nan, amma ban dan maka wani jan hankali na ma da kace wa Allah ya ce fa bi idhnillahi, ai annabi shi ya ce wa mutane su je su sara dabina, so ya Allah ya ce fa bi idhnillahi? A nan sai in ce maka ka sake lura, duk abin da kaga ana yi da izinin Allah ne. Yanzu maganar da muke da ni da kai izinin Allah ne, da Allah bai so ba ni da kai ba za mu yi wannan magana ba. Saboda haka yanzu idan wani ya zo ya ce maganar da muke yi da kai ba da izinin Allah ba ne, a wurinmu ya aikata sabo, in yana da hankali ya yi kuskure, ya aikata sabo. In ko ba shi da hankali to daman Allah bai ɗora masa laifi ba. Amma in dai mutum yana da hankali aka yi abu, ko mota ce ta faɗi, kai ko haɗari aka yi, ko jirgin sama ya zo ya kashe mutane, da izinin Allah ne. In Allah bai so ba bai faruwa. Ko mala'iku ba su isa su zo su yi abu da kansu, sun ce wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik, ba mu iya zuwa sai in Allah ka ne su. Komai ka gani da izinin Allah ne. Shi yasa Allah can wani guri yake ce kullu shay'in halikun illa wajhahu, komai zai iya cabewa, shi kadai ne bai damewa. Duk abin da kaga ya faru da izinin Allah ne. Saboda haka wancan ishara da kuka yi wa bi iznillahi, saboda haka annabi ya ba da umarni kuma Allah ya ce shine, ƙarya ne, ƙarya ne. Ba wahayi za ku ce wai an yi wahayi a gurin ba, saboda haka izinin Allah ne kuma gashi annabi ne, saboda haka ya zama wahayi. Wahayi ɗaya ne. Mu dawo kan maganar mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya faɗa abin da aka yi masa wahayi, ba kai abokina Malam Musa za ka gaya mishi ba. Ji abin da Allah yake cewa: قل أي شيء أخبر شهادة قل الله شهيد بيني وبينكم وأوهي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة أخرى قل لا أشهد قل إنما هو إله واحد وإنني بريء مما تشركون. جاء من الله يتي قل ka ce musu ayi shay'in akbaru shahada, menene yafi girma a matsayin shaida wanda in za a kafa shi shaida ya gamsar? Allahu shahidun baini wa bainakum, Allah da kansa na kafa sai ya zamo shaida ni da ku. Wa uhiya ilayya hadha alquran, an min wahayin wannan qur'ani, an kawo hadha damirul ishara lil qaribi, abu na ishara, wannan shi ake ce ma haza da larabci, da hausarka wannan an faɗe shi ƙwara ɗaya. In ka ji an ce wa'annan suna da yawa, waɗancan suna da yawa a can nesa, waɗannan suna da yawa, wannan wa uhiya ilayya hadha alquran, qur'ani ma da qur'anai da yawa ne, sai ka kawo shubha a gurin ka ce ko qur'ani ake nufi, qur'ani ɗaya ne. Wa uhiya ilayya hadha alquran, an min wahayin wannan qur'anin. Cikin abubuwan nan da ka kakkasa na ɗan yi ishara cikin kowanne, wanne za ka ɗauka a ciki? Da gaske ne amma annabi wahayin qur'anin ne ko annabi ƙarya yake hada littattafai aka yi masa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam, na ji jawabanka. Duk da malam ya karyata abin, amma har yanzu bai iya kawo aya wacce ta karyata abin ba, sai dai ya kawo aya wacce take mushtabihar aya a cikin suratul Shams cewa fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha. To ai malam baka bani amsa ba. Ka bani amsa. Allah ya ce wa auha rabbuka ila nahali. Menene annahal? Ba kudan zuma ba? To mala'ika aka tura masa wannan, shi nake so ka ban amsa tukuna sai mu ci gaba. A wannan aya da ka kawo fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha, ga abokiyar haɗinta can a suratul insan. Allah ya ce inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. To in kana so ka fahimci menene al-ilham, Shi ba wahayi ba ne, ilhami ne wancan. Wancan kuma wahayi ne amma ilhami. Wato wahayi ne wanda ba mala'ika ake turawa ba, a'a, wahayi ne na tsinkayarwa da nusantarwa. Shi kuma wannan ilham, ai ba a gwama shi da alwahayu ba. Shi ilham, menene ilham? Sai ka koma suratul insan. Allah ya ce inna hadainahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Wato abin da za a iya cutar da kai da abin da zai iya amfanar da kai, duk ɗan adam da kafiri da musulmi duk mai tarayya cikin wannan, da dabba da waye, komai da ka sani, ba wanda ba shi da wannan shiryawa ɗin. Don haka ilhami nan ilhami ne irshadi Allah yake magana a kansa, ba irin wancan ilhami wahayyun wato wahayun ba ne. Don haka wannan shine, wannan shubha ce kake so ka kawo don ka kalin masu ƙaramin sani. Amma na tambaye ka, shin mala'ika aka aika ma kudan zuma, tunda Allah bai yin wahayi sai dai ta hanyar ya aiki mala'ika? Ina sauraron ka.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam Musa, da Allah ya ce wa auha, domin na lura har yanzu fa shakkan nan da kake akan da Allah ya ce yana yi wahayinsa, Allah baya wahayin saƙon addini zuwa ga wata dabba. Allah yake cewa wa ma kana li basharin, ko kuma was'al man arsalna qablaka min rusulina aj'alna min duni rahmani alihatan yu'badun. A'a, Allah yake cewa wannan aya da yake cewa wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim. Bana aiko sako, in dai kaji Allah ya aiko sako, baya aikawa kudan zama, baya, in dai sako ne da za a gaya wa mutane su ibada, baya aikawa kudan zuma, baya aikawa dutse, baya aikawa ruwa, baya aikawa iska, komai in dai na wahayin addini ne, mutane mutum yake aiki. Cewa Allah ya ce wa ma arsalna min qablika illa rijalan nuhi ilaihim. Ni in dai zan yi aiko tun kafin kai, sai dai mazaje ne ni nake musu wahayi. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Tambayi ma duk wani mai wa'azi, duk wani mai magana addini, je ka tambaye shi wa ake aikowa. Namiji, mutum mai ji, mai gani, mai faɗa a gane, shi Allah yake wahayin addini. Sannan kuma idan har Allah ya aika sako ga wata halitta, saboda haka nan gurinku ya zama wahayi. Yanzu kana aiki da wa'auha rabbuka ila nahali, saboda haka abin da aka gaya mana hali zaka aikata, kuma kai a zatanka nan wahayi ne. Allah in yana magana da abubuwa, wannan ƙudurarsa ce, ba wahayi ne da yake aikawa mala'ika ko mutum ya je ga faɗa ba. Allah ma ayar da ka kawo wajen ka jawo kanka shubha cewa ta yi wa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahayan, basharun aka kawo a gurin. Aw min wara'i hijabin aw yursila rasulan fayuhi bi idhnihi ma yasha'u innahu aliyyun hakim. Wannan aya bata ce za a yi wahayin ilhama ba. Wannan bayani da kuke yi ko kuka kakalo shi ku da malamanku. Sannan kuma idan kana magana Allah ya magana da wata dabba to ya zama wahayi, saboda haka mu gane wahayi ka kala kala ne, ƙarya ne. Wannan ba wahayi ba ne, ba a kiran shi wahayi a gurin masu ilimi, masu karatun addini. Wannan ba wahayi ba ne, magana Allah ya yi wa dabba ya gaya mata wani abu. Allah ya ce ba iya kai a gurin ka iya zuma ka sani, saboda haka ya zama abun shubuha. Ba iya zuma kaɗai ba, Allah ya yi magana da kowace dabba ma. Kuma sa'an nan Allah yake gaya mana a cikin suratul Isra'i, yake cewa wannan aya da Allah yake magana, bari zan tuno ta, wanda Allah yake cewa walakin la tafqahuna tasbihahu. Zan kawo aya insha Allah ina tuna anjima. Wannan aya kuma da nake son in kawo ita ce Allah yake cewa Annabi Dauda yake cewa wa daira mahashura kullu lahu awab wa sharanna mulkahu wa atainahu alhikmata wala wa dhkur fil kitabi Isma'il. A'a, aya da nake son in tuno, Allah yake cewa wa dhkur abdana Ayyuba. A'a, subhanallah. Akwai ayar da Allah yake magana akan Annabi Dauda. Allah ya tattara mashi tsuntsaye da dabbobi dukansu, wanda Allah yake ga mana kan Annabi Sulaimana, amma na fi son in tuna na Annabi Daudan, dan Allah ya ce har duwatsu sai da suka je ga Annabi Dauda, kuma Allah ne ba dutsen umarni ya je gurin Annabi Dauda. Amma bari takaita in ɗauki iya ayar da aka faɗa kan Annabi Sulaimana ɗin. Allah yake cewa Wa warisa Sulaimanu Dauda wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay inna hadha lahu al-fadl al-mubin. Saboda haka Allah ya sanar da Annabi Sulaimana maganar tsuntsaye, shi ma wahayi yake ma tsuntsaye. Idan Annabi Sulaiman ya magana da tsuntsu to yayi ma tsuntsu wahayi kenan. Wal iyadu billahi min zalik. Saboda haka Allah yake cewa wa warisa Sulaimanu Dauda wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa at-tayri wa utina min kulli shay inna hadha lahu al-fadl al-mubin wa hushira li Sulaimana junuduhu min al-jinni wal insi wat tayri fahum yud'un hatta idza ataw ala wadi an-namli qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Kaga Annabi Sulaiman har maganar tururuwa yaji a gurin ka nan ma wahayi ne. Za mu zo kan shi insha Allah. Malam Musa, lallai na ji daɗin janyo ƴan uwa aya da nake son in kawo, kai ma ashe ma ka hango ta. Ashe ka yadda cewa Allah ne yake tsinkayar da mutum wannan abin kawai, ba wai sai ya zo ya turo mala'ika ya zo ya ce mishi ka je kaza ba. Wannan tsinkayarwa ne. To tsinkayarwa ko ba wahayi ba ne. Ni ina tsinkayan suturar da kake sawa ma a yanzu ina hasashen ba mamaki rigar da ka sa kaza kala kaza ci kala kaza. Yanzu ina iya tsinkaya yanzu Saudiya ba mamaki yanzu ana can ana yin kaza, yanzu ga wasu can suna dawafi, wasu suna can wajen ruwan Zamzam. Yanzu ina tsinkayan a America ga Trump can yanzu ba mamaki yanzu yana can kan majalisar shi yana magana kan shari'ar da suke yi. Duk wannan tunani zan iya yi, ba addini ba ne. Wanda ya addini da wannan, da kai da ni dole mu yadda sai ya shiga wuta. Ba a ilhami a addini. Allah da ya ce fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha, ya ilhamantar da ita. Allah da ya yi ta shi ya ilhamantar da ita. Saboda haka wannan ilhamin daga gurin Allah ta samu. Kamar yadda Allah ya ce wa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa idza kifti alaihi fa alqihi fil yammi. Wannan ilhami ne kai a gurin ka ilhami ne ko mu kuma a gurin mu a'a. Aika mata Allah yayi. Uwa ba ta taba tunani kawai ta sa ɗanta akwati. Ina ba zai yiwu ba. Saboda haka wannan hasashe ne. Wahayul ilhamu da kuke faɗa fa ba shi cikin addinin musulunci, ba shi kwata-kwata. Wanda ka ji ya faɗe shi kawai ya tsanta ne a littafi yake ƙoƙarin kare masu littafin don ya tabbatar. Allah bai taɓa ambatan haka cikin wahayi ba. Saboda haka wancan aya da ka kawo cikin suratul insani, Allah ya ce hal ata 'alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna khalaqnahu min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira inna hadaynahu sabila. Aya ta 3, inna hadaynahu sabila, ni na ganar da shi hanya. Waye ya ganar da shi? Allah. Inna ni Allah, inna ni Allah hadainahu sabila, ni na ganar da shi hanya. Imma shakiran, ko ya zamo zai bi Allah, wa imma kafuran, ko zai kafirce wa Allah, wannan ya zamo nashi, amma Allah ya gama masa ilhami. Saboda haka ba yanda za a ce wahayi ya zamo ɗaya. Kuma duk wannan fasantsi ne ya ɗebe mu, muna son mu bar inda kake son ka nuna mana annabi wahayi biyu aka yi masa. Kuma ka manta cikin suratul hajji annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yake cewa ya ce qul innama unzirukum bil wahyi, ni faɗin nan ina muku wa'azi ne da wahayi. Bai ce qul innama unzirukum bil wahayaini ko bil wahayani, duk da ko ka ce wahayaini ko wahayani duka zai iya ɗauka a larabci. Saboda haka annabi bai ce yana wa'azi da wahayi biyu ba. Wannan wayo ne wanda aka sawo shi daga tsarin ahlus sunna suke son su ja santsi ga wanda santsi yake ƙoƙarin ɗiba. Bai taɓa yi wa annabi wahayi da yi wa'azi da wahayi biyu. Duk abu biyu ɗaya ƙare ta ɗaya yake. Allah bai taɓa aiko littafi guda biyu zamani ɗaya ba. Kowane littafi da zamanin shi. Shi yasa Allah ya ce li kulli ajalin kitabin, kowane zamani littafin shi daban ne. Kuma Allah ya ce li kulli ummatin rasulan, kowace al'umma tana da annabinta. Fiyo ba a yi a zuwa ce wai ga littafi guda biyu a zamani ɗaya kuma duk a zamanin aka aiko su. Allah bai taɓa mana wannan ba. Ballantana a ce Allah ya yi wahayi biyu. In aka yi wahayi biyu to ya za a yi ma a yi wahayi biyu? An yi wahayin zaza'a ɗazu, yanzu aka sake yin wahayin alƙari'a. Duk wahayi ɗaya ne. Allah ne yake toyo wahayin shi, yake toyo wahayin shi. Inda ma da gaske ne kuna son ku tabbatar da gaskiya, to ba za ku taɓa cewa wahayin nan guda biyu ba ne, sai ku bashi ya zama wahayi ɗaya. Sai mu ji yanda za a yi an Ayyuba ya shiga cikin Ƙur'ani.
Saboda haka wahayin nan ƙwara ɗaya ne. Ba taɓa ni so nake ka gaya min inda annabi ya ce an masa wahayin Qur'ani da wani abu, ya ce wa uhiya ilayya hadha alquran, an min wahayin wannan Qur'ani. A gaban sai Allah ya ce li unzirakum bihi, maimakon a ce wa uhiya ilayya hadha alquran wa sahihul Bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Nasa'i. Shikenan sai mu riƙe iya shida nan mu hada da wa'ancan sauran guda biyu da aka ce sihhatu sitti.
To alhamdulillah. A yanzu kana nufin da tsinkayarwar da Allah yake ma manzanni da tsinkayarwar da ake yi ma ni da kai da wasu da su da mu da ku, shin tsinkayarwar iri ɗaya ce? Amsa kawai nake so, ban san dogon sharhi. Shin tsinkayarwar da Allah yake ma manzanni da tsinkayarwar da ake yi ma ni da kai, shin iri ɗaya ce? Ai tawa da taka kaga Allah bai kawo wahayi a wurin ba, amma zaɓaɓɓen bayi Allah ya kawo cewa ya musu wahayi. Shin da tawa da taka irin tasu ce? Domin Allah ya ce fa'alhamaha ilham, wato shine hidaya a nan, shiryarwa, tsinkayarwa irin tawa da taka da ta halittu wadda ta sha bamban da ta annabawa. Shin tsinkayarwar da Allah ya yi mun na in gane abin da in na ci zai mun amfani da abin da in na sha zai mun amfani, da tsinkayarwar da Allah yake ma annabawa ta addini, shin iri ɗaya ce? Amsa kawai nake so.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Musa Abubakar, barka dai. Na ji bayananka. Shin kan tambayar ka, shin da tsinkayarwar da Allah yake wa annabawa da tsinkayarwar da Allah yake wa ni da kai ɗaya ce? A nazarin tunani na karatun addini sai mu ce a'a, domin tsinkayarwa da Allah zai baka za ta saba ma tsinkayarwa da Allah zai wa malaminka. Kai ko da almajiri da kuke karatu tare da shi a makaranta, bai yiwuwa abin da ya tsinkaya a nazarinsa kai ma ka tsinkaye shi a nazarinka, ta yi wani ya fi wani tunani. Kuma a gurin duk musulmi annabawa su ne afdalu, sun fi zurfin tunani fiye da sauran mutane. Shi yasa Allah yake zaɓo su a cikin mutane, su daban suke. Ka manta da inda Allah yake cewa kanan nasu ummatan wahidatan fa ba'asa Allahu an-nabiyina mubashshirina wa mudhirina wa anzala ma'ahumul kitaba. Mutane sun zama dukansu iri ɗaya ne, sai Allah ya waro annabawa a cikin su. Ashe in ka ji an ce wannan annabi ne, to zababben mutum ne cikin mutane, wararre ne, an ware shi ne don a nuna maka fificinsa. Shi yasa ma annabi bai taɓa tsammanin za a aiko masa wahayin Qur'ani ba, da kansa Allah yake cewa kai ma baka yi zato ba, inda Allah yake cewa wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu illa rahmatan min rabbika fala takunanna dhahiran lil mujrimina. Baka taba tsammanin cewa za a aiko maka wahayin littafi daga gurin Ubangijinka. Har yanzu dai duk aya da muka janyo haka tana maganar littafi, ba fa tana maganar littattafai ba, domin littattafan ma ba mu san adadin su ba, kamar yadda kai ma na san jahili ne a ɓangaren su in aka ce dukkan su sai ka san su. To kaga Allah yana magana ne akan yayo wahayin littafi, kuma kai tambaye ni cewa nazarin mutum na yanzu da nazarin annabinsa zai zamo ɗaya? A'a, ba zai zamo ɗaya ba, tunda nazari ne na tunanin ɗan adam, amma fa ba wahayi ba ne. Inda wahayi ne, Allah zai faɗi wahayin kuma ya faɗi inda wahayin yake. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce wa uhiya ilayya hadhal qur'anu, an min wahayin wannan qur'anin. Ni yanzu idan na ce tunani na ɗaya da na mahaifina, na yi rashin kunya. Tunani na ɗaya da na ƙanin babana, na yi rashin kunya. To ina in ce tunani na ɗaya da na annabi na kuma? Wannan ai ba ma abu ne wanda sai ka tambaye ni ba. Tunanin wani annabi ba zai taɓa zamowa tunanin da personal mutum mai yawo a gari ba. Shi yasa Allah yake ce ma annabi walau kunta faddan galizal qalbi lam fadu min hawlik fa'fu anhum wasfah fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Da a ce ka zama mutum mai fusata, to da za su watse daga gurinka. Ko yanzu ni a yanda nake, wani zai iya ganin yanda nake rayuwa, gaskiya shi ba zai iya haƙuri tare da ni ba. Amma kaga da a ce annabi ne, ba yanda nake ba, ba haka shi zai kasance ba. Shine bambanci. Saboda haka nazarin annabi da nazarin mutum ba za su zamo ɗaya ba. Amma in dai wahayi ne, ƙwara ɗaya ne. Ba a taɓa samun wani wahayi a ce wai, ko kuma ka ce wai an ba annabi freedom, komai ya faɗa, duk abin da ya nazaro to kawai ya faɗa ya zama wahayi. Addinin Allah yana da kariya, yana da tsari. Abin da Allah ya gaya ma annabinsa ya faɗa shine yake faɗa, shine ya zama wahayi. Annabinsa yana da daman ya magana rayuwa, ya harkoki, ya fushi, ya tunani, ya nazari, ya ba da dariya, wani abu ya bashi dariya. Ɗan adam ne zai iya wannan abun a personal rayuwa. Amma in aka ce maganar addini, to zai ce Allah na ya ce in ce muku kaza. Saboda haka tunanin annabi da tunanin mutum ba fa ɗaya ba ne. Amma kuma Ba kuma ya nuna abin da duk annabi ya faɗa ya zama wahayi ba, in dai ya shafi addini. Domin babu inda Allah ya gaya mana cewa annabi cewa mataka ta ibo maka ruwa ka sha, annabi ce a maka shimfiɗa, annabi ce a tare maka labule, annabi ce a miƙo maka da duma, annabi babu irin wannan bayanan, saboda mu'amala ce ta rayuwa. Amma maganan addini to Allah zai ce masa qul ya ayyuhan nasu qul innama umirtu qul uhiya ilayya qul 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 qul, ga sunan burjik cikin Qur'ani. Idan ko da a ce kawai da annabi ya tunano abu ya faɗa da shi kenan ya zamo daidai, to ai da wasu ayoyin sun ƙaryata kenan, kuma da Allah ya zargi annabi da abin da shi ya sa shi ya aikata. Annabi ya yi nazari da kansa ya yi abu, kuma Allah ya ce masa ka yi kuskure. A ina Allah yake gaya mana afallahu anka lima azinta lahum hatta yatabayyana laka alladhina sadaqu wa ta'lamu al-kadhibin. La yasta'zinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi. Saboda haka Allah ya yi wa annabi afuwa, shine afallahu anka, Allah ya maka afuwa lima azinta lahum, dan mai kai musu izini. Annabi nazari yayi na ɗan adam ya sallami wasu saboda tausaya musu da yayi, sun kawo mishi wala alal ga wayancan ya atadhiruna ilaikum, wayanda suka zo wajen annabi suke neman hanzari, da kuma wayanda a gurin yaƙi suke ƙoƙarin su guje. Yaquluna inna buyutana awratun wa ma hiya bi'awratin in yuriduna illa firara walau dukhilat alaihim min aqtariha thumma su'ilu alfitnata la'atuha wa ma talabasu biha illa yatira. Wasu a cikinsu sun yi ƙarya cewa gidajensu ma a bubuɗe suke. Annabi ya tausaya musu ya ce, ah, kuje kuje kuje. Ya zama ya ba su daman su tafi ɗin nan. Shi ita wannan daman da ya ba su tafi, shi ya duba ya ga bisa halin da suke ciki na damuwa, gwara a basu su tafi. Sai Allah ya ce afallahu anka lima azinta lahum, Allah ya bi maka, me yasa kai basu suka tafi? Ai hatta ya tabayyana kallazina ya tabayyana laka allazina sadaqu wa ta'lamu al-kadhibin. Ai ka bari a jijiki har sai ya bayyana gare ka wanda suke da gaskiya kuma ka san makareta a ciki. Ashe wasu ƙarya suke, shi annabi bai sani ba saboda ba wahayi aka yi masa ba. Shi yasa can ma Allah yake cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan galizal qalbi lam fadu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Saboda haka annabi zai iya nazari ya nazari ya zama kuskure ma nazarin da yayi ba wahayi bane. Da wahayi ne Allah ba zai taba ce masa Allah ya bashi umarni ya dawo ya ce to na yafe maka, mai yasa ka bar su.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A duk da na nemi malam kar ya tsawaita bayani, kai ya kawo wata gabar kuma yana so mu saki wannan mu koma wata. Yanzu malam kuma ya bar maganan wahayi ya koma maganan nazari. Mu kuma ba akan nazari muke magana ba, muna magana ne akan wahayi. Don haka nazari daban, wahayi daban. Wancan dama da Allah ya ce fa alhamaha fujuraha, yanzu kaga kai ka ƙara fito da abin, dama nazari ne wancan wanda Allah ya sa a zuciyan kowa mun yi tarayya. Amma wahayi wannan wani abu ne keɓantacce ga annabawan Allah. Shi yasa Allah ya ce mana ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahayan. Kowa ya sani annabi yana zance da Allah, tunda Allah ya ce yana zance da annabawansa. To ya yake zancen? Shine abin in sakan sai ya gaya mana yana zance ko ta hanyar ya turo mala'ika ko ta hanyar tsinkayarwa. Shine kuma yanzu malam ya zo yana jayayya da littafin da ya ce yana bi. To a taƙaice jama'a ba za mu ja ku da nisa ba, yanzu mun fahimci malam ma ya ba da amsa ya ce ba ɗaya ba ne, sai dai duk bayanan da malam yake kawowa yana so mu fita kharijul mawdu'i ne, ba nazari muke magana akan sa, muna magana ne akan wahayi. Dan haka iri biyu ne. Bari in ƙara malam wani wahayul ilham ga Annabi Ibrahim can ya kwanta yayi mafarki, ya ce ma ɗansa ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara. A mafarki ya gani fa, ashe wahayi ya gani. Dan haka ka kuma ba mala'ika aka turo masa ba, Allah ne ya tsinkayar da shi ta yaya? Ta mafarki. To dama min wara'i hijabin Allah yana tsinkayar da annabawansa tsinkayarwa na wahayi ba tsinkayarwa na nazari ba. Malam ba za ka kawo mana shubuha da magana ta baka ba, ta iya magana, duk wannan ba shi muka zo yi ba, mun zo magana addini ne. Bai yiwuwa ka ɗauke hankalinmu daga abin da muke tattaunawa. Don haka Annabi Ibrahimu Allah ya yi masa wahayi a cikin baccinsa. Kaga tsinkayarwa kenan, wahayi na tsinkayarwa shine ake ta jan hankalinku ku gane. Ka zo kuma kana so ka fitar da mu kharijul mawdu. Don haka annabawa suna karɓan wahayi daga Allah, ko dai ta hanyar a aiko mala'ika, ko ta hanyar wato a tsinkayar da su, ko a mafarkinsu ko a bacci. Baya da Allah bai tsinkayar da manzanninsa wani wahayin da ya so, ba wai yana turo mala'ika kaɗai ba ne.
Shine muka gano wahayi nau'i biyu ne. Ga Annabi Ibrahim can, shi ma ba mala'ika aka turo mai ba, kwantawa yayi bacci, yace ya bunayya inni ara fil manami anni azbahuka fanzur madha tara. Bari ka ji abin da ɗan ya ce. Ɗan sai ya fahimci annabawa suna amsan wahayin Allah ta kowane hanya, sai ya ce ya abati fa'al ma tu'mar. Ya kamata ɗan ya ce ya abati fa'al ma uriyaka, sai ya ce a if'al ma tumar. Dan ya gane umarnin Allah ne aka yi masa ta baccinsa, kuma ba a aiko mala'ika ba. Sai muka fahimci wahayi nau'i biyu ne a ƙarƙashin waɗannan ayoyi, duka hujjoji ne. Illa iyaka yanzu malam yana jayayya ne da littafin da ya ce shi yake bi. To mun fahimci wahayi nau'i biyu ne a ƙarƙashin waɗannan ayoyi. Malam ma ya amsa mana, ba za mu tsawaita a nan ba, barin sake dawowa. To tunda wahayi nau'i biyu ne, shi yasa sai muka gano a waccan aya da muka fara tattauna a kanta, inda Allah yake cewa qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ard fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyyi al-ummi alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'itha. Ba nan kaɗai ba, Allah ya ƙara da cewa wa yada'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim falladhina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Allah ya ce ya ku mutane, gaya musu ya manzon Allah, kai manzo ne zuwa ga ɗaukacin mutanen duniya baki ɗaya, ba a ce banda bakin fata ba, ba a ce banda ahlul kitab ba, a ce banda ba Yahudi ba, kowa ya shiga. Annabi nasa ne, an aiken annabi ya haɗe da shi. Dan haka Allah ya ce ku yi imani da manzan nan annabiyul ummi wanda kun same shi rubuce a cikin littattafan ku na Attaura da Injila. Allah ya ce alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Sai Allah ya ce sun sami siffan manzan a cikin littafinsu na Attaura da Injila, ga siffansa, ya amuruhum bil ma'ruf, manzan yana umarni da aiki mai kyau, wa yanhahum 'anil munkari, manzan yana hana su daga munkarin aiki. Sa'annan wa yuhillu lahum at-tayyibat, manzan yana halastawa. Sai muka fahimci yana halastawa ne da izinin Allah, ko dai ta hanyar wahayi ɗin nan wanda Allah yake ma annabawa kamar yadda ya saba ya turo mala'iku, mala'ikan wahayi, ko kuma ta hanyar ya nusar da su bisa ga tsinkayarwarsa, irin wahayi na tsinkayarwa. To kenan wahayin iri biyu ne. To cikin wahayin da Allah ya ma annabi na tsinkayarwa, ga wani hukunci da manzo sallallahu alaihi wasallama yayi wanda mu ba mu gan shi a Qur'ani ba. Allah ya gaya mana cewa, wato Allah ya gaya mana cewa Allah ya gaya mana cewa menene aya take cewa, kaga shedan ya zo, inda Allah yake cewa thumma amatahu fa aqbarahu. Allah shi ke kashe mutum kuma ya sanya shi a kabari. To idan mutum ya mutu, dan ka gane duk abin da Allah manzo yayi Allah ne. Allah ya ce fa aqbarahu, Allah ke sanya mutum a kabari. Kuma gashi in muka bashi nan zai rube. Ga kuma Allah ya ce shi ke sawa a kabari. Bai ma'ana kenan abin da duk manzo yayi hukunci na ayi maga wannan, idan aka yi to Allah ne ya ba da umarnin ayi. Sai muka fahimci lalle annabi yana an san umarni ta wata hanyar daban banda ta wato Alkur'ani kadai. Yana iya karɓan wahayin Allah daga baccinsa ko daga wata tsinkayarwa. To cikin tsinkayarwar da aka ma annabi, ya karantar da mu yadda ake magawa. Ya ce idan ta mutu, aka samu mutum ya mutu, to mai masa wanka. Malam ya ce kuma babu wani abu da manzo yake ba da umarninsa kharijul Qur'an, a wajen Alqur'ani. Malam, ina za mu duba mu ga ayar da ta ce idan mutum ya mutu mai magawarsa wanka, mai mata sallah? Domin mu mun ga wannan a hadisi, manzo ne ya umarni, kuma Allah ya ce shi Allah shi ne ya sanya mutum in ya mutu shi ke sanya shi a kabari. Gashi kuma mu da kanmu muke ɗauka mu je mu kai makabarta. Bi ma'ana balagar da ke cikin wannan aya, duk abin da annabi ya yi umarni a yi magawa to Allah ne ya yi. Gashi kuma ban mu ga ayar ba. Ina za mu ga ayar da za mu wanke gawa idan ta mutu? Ina tambayan malam. Wassalamu alaikum, sai na ji daga malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malami na Malam Musa, wato na ji daɗin wannan bayanai naka, ka ƙara fito da wani abu fili. Ka ce mu daina fitowa kharijul mawdu'i, sai dai mu tsaya cikin da'iratul mawdu'. Ƙwarai kuwa, na gode. Muna magana akan wancan aya ce akan maganar annabi, sai ka kawo mana akan wahayi da ilhama. Yanzu mu tsaya iya wahayin. Gaya mana inda Allah ya ce wahayi iri biyu yake. Mu Allah mun san wahayi ɗaya yake. In kuma ka ce magana da Allah ne, ai Allah yana magana akan ya ba annabinsa wani magana, shine ya ce wa ma kana li basharin, Bayyuwa ga wani mutum ɗan adam mai jiki, mai cin abinci, ya kashi, ya mantuwa, ya fitsari, an yukallimahu Allah, Allah ya masa magana. Babu wani mutum da Allah ya isa ya masa magana illa wahayin, sai in wahayi ne. In dai kaji Allah ya yi magana da wani, to a gurinsa wahayi ne. Sai sake cewa aw min wara'i hijabin, ko kuma ta bayan tsari, ko kuma ta bayan kariya, shine hijab, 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 rufiya, dalili da zai hana ka ringa ganin wani, dalilin da zai sa shamaki tsakaninka da wani, shine hijab. Ij'al li hijab fi hadha makan, samun rufi a nan gurin, rufi, dalili da zai hana ganin ido, shi ake kira hijabi. Shi yasa mata ma da suke sa lullubi ya rufe jikinsu ake kiran wani abin hijabi, ya sa baka ganin jikinsu. In suka sa shi abu wanda ana ganin jikinsu, ya nuna ba hijabi ba ne. Allah da ya ce wa makana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahayin, Allah bai magana da mutum sai ta wahayi. Aw min wara hijabin, koko a ta gefen hijabi, tsakanin shi da shi akwai hijabi, kamar yadda Allah ya magana da Annabi Musa. Kai kuma so kake ka nuna mana cewa ma ai hijabin nan shine ilhama, saboda haka shine kowa yayi. Wannan magana ba za mu taɓa yadda da ita ba, ba za mu sallama mata ba, domin a wurinka muka ji ta. Allah ya magana da Annabi Musa, kuma Annabi Musa shi kadai Allah ya gaya mana ya magana da shi. Allah ya ce wa kallama Allah Musa takliman. Allah ya ce tilka rusul fatanna ba'dhum ala ba'din minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dhum darajatin wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus walau sha Allah maqatatala alladhina min ba'dihim min ba'd walau sha mahalli shahid ni ba nan nake son in kamo ba. Wancan aya da ake da Allah yake cewa wa kallama Allah Musa taklima. Allah ya ce Allah ya yi magana da Annabi Musa magana. Saboda haka Annabi Musa Allah ya ce mana yi magana. Allah bai ce mana yi magana da Annabi Muhammad ba, Allah bai ce mana yi magana da Annabi Yunus ba, Allah bai ce mana yi magana da Annabi Zakariya'u ba, sai dai wahayi. In har akwai gurin da Allah ya ce ni wahayi na iri biyu ne, kawo min, ni zan kawo maka inda Allah ya ce wahayin shi ɗaya ne. Allah ya ce qul inna ma unzirukum bil wahayi. Annabi ya ce ni ina muku wa'azi ne da wahayi. Allah da kansa kuma ya zo ya ware mana da wannan wahayin. Annabi ya ce wa uhiya ilayya hadha alqur'anu, an min wahayin wannan qur'anin, wahayi aka yi masa, wahayi ɗaya ne, ba taɓa samun wahayi sun zamo biyu ba. Wannan sai dai a wurin ire-iren ku da waɗanda suke sauraron ku da waɗanda suka gaya muku. Amma a duniyar musulunci a ce tabbas Allah ne ya tsara wahayi kala biyu ne, to wai ya za a yi ma wahayi ya zama iri biyu? Allah ya wahayi ya aiko sako, ko ya faɗa ko ya aiko wani ya faɗa, duk ɗaya ne. Amma a ce wahayi daban ne, iri biyu ne, mu ba mu san wannan ba. Wannan sai dai a wurin ku. Saboda haka sai ka kawo mana hujja inda Allah ya ce wahayin shi kala biyu ne, ni na ce wahayi ɗaya ne. Ka fa ce to tunda wahayi iri biyu ne a farkon wannan audio, to tunda wahayi iri biyu ne, in jiwa? Tambaya, in jiwa? Assalamu alaikum warahmatullah. Malam Musa, Allah ya saka maka da alheri. Musa Abubakar. Ka janyo aya da kace wai Allah yana cewa thumma amatahu fa'aqbarahu thumma idza sha'a ansharahu kalla lamma yaqdi ma amarahu. Kace summa amatahu fa'aqbarahu, sai sannan sai in kashe shi, sannan sai in masa kabari. Saboda haka a wurinka kabari a tona ƙasa yayi kaman kafa ɗaya, a sake tona wani ya zama shine mafi siriri, a sa mutum ta ɓangaren ya danna hannun dama ya ba hannun hagu a waje. Wannan shine kabari. In ba haka aka yi ba, ba kabari aka yi ba. To masha Allah. Saboda haka ina ne Allah ya taɓa zuwa ya ɗauki gawan wani ya tona ƙasa ya binne shi da ya ce sun ma'amata hufa a ƙabarahu? Lau da a ce za mu riƙe haka shi kaɗai ne kabari a gurinka, da a wurin kasan mutanen duniya 10, to shi da shi aka yi wa kabari, saura ba a yi musu kabari ba. Wasu suna haɗari su ruɓe, wani yana tafiya daji ya makuwa ya manta, wani dabba ta cinye shi, wani gini ya faɗo mishi, wani ruwa ya shanye shi, wani jirgi ya kife a ruwa, dukkan su mutu. Wa'annan duk ba a yi musu kabari ba, saboda kai a gurinka kabari na al'ada na ɗabi'ar Larabawa a zo a tona ƙasa tsari biyu a sa mutum shi kaɗai ne kabari. Wanda mun samu haka a cikin littafin Ahlus Sunna suka ce a ainihin kabari to shine wanda mutum a tsaye tsawon shi zai shige. Ba duk nan za mu tafi ba. In ka ji an ce fa aqbarahu, ya kamata ka zamo ainihin ma'anar kabari. Kabari da Hausa shine ɓoyewa. Thumma amatahu, sai in kashe mutum, fa aqbarahu, sai in ɓoye shi.
A cikin ƙasa ko a ina ne Allah zai iya ɓoye mutum. A cikin silin ma mutum zai iya shiga ya mutu, ba wanda ya san yana ciki, ya ruɓe, ya wari, ya mace, komai. Ɓoyewa Allah ya yi. Ran tashin kiyama na yi, summa idza sha'a ansharahu, da na so kawai zan tada shi. Kai ka ɗauka wannan ɗabi'ar Larabawa, al'ada wanda Hausawa muka koya, ake zuwa a yi binne mutum, a ce ayan binne shi yau mun sawa na kabari, wanda ba sashi a kabari ba in yi aikin alheri ba zai shiga aljanna ba. Wannan al'ada ce, wannan ba shine kabari ban. Ka ce kabari ɓoyewa, thumma amatahu fa aqbarahu. Saboda haka dan an yi ɗabi'ar Larabawa aka ce to ina aya, ina inda Allah ya ce ma annabi ya je ya sa mutum a kabari, da annabi ya nazari to ya zama wahayi ilhama kenan, shi yasa yazo yana binne mutane. Wannan binnewan shi to wanda ba a yi ma haka ba shikenan shi ba zai shiga aljanna. Ka mutu a sa igiya a sagare ka har mutum ya riɓe ya lalace komai, in tashin kiyama ya ansharahu Allah zai tashe shi. Ka duba abin da Allah yake cewa idza zulzilatil ardu zilzalaha, idan ƙasa ta girgiza girgiza wata, wa akhrajatil ardu asqalaha, ƙasa ta fitar da nauyin yaƙinta, wa qala al insan, mutum zai ce a amma laha, me ke ya samu wannan ƙasar yau haka? Allah ya ce fa idza nufika fi suri, idan na busa hura a cikin jikkuna, fala an saba bainahum yawma idin wala yatasaaluna, ba wani dangantaka a tsakanin su ranar, ba wani tambaya. Faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Saboda haka a taƙaice ka ce wai ina Allah ya ce a kabari, saboda haka da nazarin annabi ya gane shine aka cikon wancan aya fa aka barahu. Wannan ni ba na son in faɗa da abu ne, amma rashin sani ne ƙarara ka ce wai wannan shine kabari. Allah yana magana ɓoya ne kawai, ya ɓoye mutum. Saboda haka gane da kyau, wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka duk ayar da zaka kawo yana da kyau kai tantance ta, kaga wai za ta ɗauki shubhar da kake son ka jona mata koko ba za ta ɗauka ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam, abin da nake so ka gane shine zo mu yi ta'arifin kabari ba ne. A'a, Allah ne ya ce idan mutum ya mutu shi ke kashe shi, shi ke sanya shi a kabari. Inda muna ta'arifin kabari ne da kuma sanin nau'i nau'i na kabari, sai ka kawo irin waɗannan zantuttuka da kake yi, da wanda zai mutu a wuta, da wanda zai mutu a bom iska kenan, da wanda dabba za ta cinye, da wanda zai mutu da sauran dai wurare na mutuwa, wani ma ba za a gan shi ba. To sai mu yi maganan shi yaya nau'in kabarinsa. Duka dai Allah ne ya ce yana sanya su a kabari. Malam ya ce wancan na al'adar Larabawa. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na tabbata ga wanda ya je aikin haji kabarinsa na nan a Rauda bayan ya mutu din. In ma ka ce al'ada ce, to haka nan aka yi. Amma wane ne ya sanya shi a kabarin ya ɓoye shi? Allah ya ce shi yake yi. Shin Allah ne ya yi ko kuwa umarninsa ne aka zartar aka yi? Ko kana nufin annabi ma ya ba da goyon bayan in ya mutu al'ada, ya ba da goyon bayan a al'adance a yi masa al'ada kenan? Annabi ma yana umarni da al'ada kuma ya yarda da al'ada. Sa'an nan idan ma al'ada ce, ku yaya kuke yin naku al'adar? Idan ya mutu, wancan da ya mutu a ruwa ba ku gan shi ba, shi yasa aka bar shi a ruwa. Wancan da ya mutu dabba ta cinye shi ba ku gan shi ba, shi yasa dabba ta cinye shi, Allah ya ɓoye shi a cikin cikinta. To wanda Allah bai ɓoye muku shi ba, ya bar shi a sarari gashi ya mutu, ina ayar da ta ce ga yadda za a yi masa a Ƙur'ani? Wannan shi nake so mu tattauna a kai.
Wato akwai abin da nake so ka gane, Malam Musa, har yanzu na kasa ganewa, misalin kan kabarin nan. Kabari, in aka ce kabari, ba fa an ce a je a tona ƙasa a yi rami kala biyu abin nan mutum shine kaɗai an yi kabari ba. Lafazin da Allah yake magana da shi, summa amatahu fa aqbarahu, sannan in kashe shi sannan in ɓoye shi. Ɓoyewa shi ake cewa kabari, ba wai kabari na al'ada wannan shine kabari ba. In kai yadda Indiyawa suke yi, ka ƙona mutum ya mutu, ka ɗauke shi ka ɗora shi akan ice ka ƙona shi, ka mai kabari, ya ɓace ta nan gurin. Kuma ran tashi alƙiyama, summa idza sa'a ansharahu, in naso zan tare shi. Shi Allah ɓoyewan shi yake magana. Ɓoyewa a gurin Allah shine ya rubar da shi ya ɓace ya dawo babu. Shine ka gane ɓoye shi ake magana, ba wai ana nufin in je mushi kabari ba. Kuma in ka ce wannan shine kabari, tun su Larabawan al'ada su kenan. Ka je ka duba cikin adabul arabi, ɗabi'ar Larabawa, halayensu, akwai ɗabi'a su na binne mutane, shine su binne mutane. Tun kafin annabi ya zo musu da wahayin addini suke binne mutanen da suke ɓoye shi. Duk inda ka samu Balarabe ba shi da wata al'ada ta binne mutum illa ya tona rami ƙasa ya binne shi. Muna ba da ayar da Allah ya kwatanta mana cewa wasu bayin Allah guda biyu 'Ya'yan Annabi Adamu tun zamanin Annabi Adamu, Allah ya koya ma ɗaya ya ta yawo da gawan ɗaya da ya kashe shi. Cikin Allah da yake ce, cikin faɗin Allah da yake cewa watalu alaihim naba abnai adama bil haqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. Qala la aqtulannaka qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basata ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasidin yadayya ilayka liaqtulak inni akafu Allaha rabbal alamin fatawa'at lahu nafsuhu qatala akihi faqatalahu fa asbaha min al-khasirin. Wannan ɗabi'a in ka karanta wani aya gaba ɗaya za ta nuna maka can ƙarshe yana ta yawo da gawan ɗan uwan shi ya rasa, ya ce ƙara ya walata ya laita ni ajastu an akuna misal hadha al-ghurabi fa uwari sawata aki fa uwari fa uwari uwari shi ma ɓoyewa ne. Kalmar qabar wara duka kalma guda biyu ne amma ma'anarsu ɗaya, ɓoyewa. Shine ya ce ya laita ni, ya kai tona, a ajastu, wai shin yanzu na gaza, yanzu na gaza ana kuna mislu hadal gurab, in yi yanda wannan hankaka yayi, hankaka yayi, fa ba'atha Allahu guraban, ya tashi hankaka. Duk da malaman ku suna cewa fa ba'atha Allahu gurabani, ya tashi hankaki guda biyu, kuma ba su lura da larabcin ba ne, don ba wai zan ce ba su iya wa, sun iya, sai dai taurin kai ya hana su su ce hankaka, su suna cewa hankaki guda biyu. Wannan tafsiri ne, ra'ayi mai tafsiri ne. Ba'atha Allahu gurabani, wa asallahu ghuraban, ya tashi hankaka, ya bahathu fil ardi, yana tono cikin ƙasa, ya tona ƙasa, li yuriyahu, dan ya nuna wa wancan da yake ta yawo da gawa, kaifa yuwari sawata aki, yanda zai ɓoye munin ɗan uwansa. Boyewa shine kabari, ya ɓoye shi, a ɓoye abu. Shi Allah da ya ce thumma amatuhu fa aqbarahu, sai in kashe shi sai in ɓoye shi. Allah ajiyewa yake, ko akan bishiya ya tsaya har lokacin kiyama ta yi, Allah ya ɓoye shi, an manta da shi, sai lokacin shi yayi sai ya tada shi. Wannan shine, ba wani hadisi ne da zaka zo ka. Kuma Larabawa tun kafin a tada wahayi, tun kafin annabi ya zo ya musu wa'azi, ɗabi'ar su ne in mutum ya mutu a tona ƙasa a rufe shi. Wannan ba wai zaka ce wahayi ne, in wahayi ne ya zama duk wanda ya ɓoye ɗan uwan shi cikin ƙasa yayi kabari irin na al'adar Larabawa, shikenan shi ma ɗan aljanna ne, ya aiki da wahayi.
Salamun alaikum, Malam Naziru Hakilu, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. A koma kan maudu'i domin saboda kun sauka daga maudu'in da kuke tattaunawa da shi tun ɗazu. Ya kamata a koma wajen maudu'in da ake tattaunawa a kan shi. Wannan a bar shi matsayin maudu'i wanda za a iya tattaunawa da shi nan gaba. Amma wannan maudu'i an sauka da karajin maudu'i tun ɗazu.
Assalamu alaikum. Malam Musa, to na je wannan bayani na ga cewa to wanda ya mutu a cikin anguwa, ina aya da ta ce ga yanda za a yi mushi. Za mu iya duba al'adun inda muke, a anguwar da muke, ya suke yi a al'adar su, saboda mu a gurinmu yuwari, kamar yadda aka ce kaifa liyuriyahu, kaifa yuwari sau'ata aki, za a nuna mashi ta yadda zai ɓoye munnin ɗan uwansa, an nuna mashi wancan. Saboda haka mu ma yanzu a duk inda muke za mu lura da yaya ake a gurin abin ne, kamar yadda aya ta gaya mana a can, an nuna ma wancan an tona cikin ƙasa an binne shi. Mu ma haka za mu yanzu in ga ɗan uwan mu ta zo sai mu tona cikin ƙasa mu binne shi. Amma wannan ba an nuna wahayi ne daga gurin Allah saboda haka ga yanda za a yi a tona abin ne, in ba a yi haka ba ba za a shiga aljanna ba. Wannan a'a, kawai Allah ne ya aiko guraban, fa ba'atha Allahu guraban yabhasu fil ardi, sai Allah ya aiko hankaka yana tono cikin ƙasa, li yuriyahu, ka duba li yuriyahu, dan ya nuna mashi kaifa yuwari sawata afi, ta yanda zai ɓoye munin dan uwansa. Saboda haka mu ma yanzu dan uwanmu ya mutu, za mu tona ƙasa mu binne shi kamar yadda aka kwatanta mu wancan yadda zai ɓoye munin dan uwansa. Amma kuma fa muna da aƙidar cewa in mutum yana India, a al'adar India, in ka mutu ice za a tara a ɗora ka akai a kunna ma icen wuta. In mutum ya haka, mu a gurinmu shi wanda aka ƙona ba zai hana shi shiga aljanna ba in ya aikata mai kyau. Yanzu ka je wani ƙasa ka mutu, a ce su a ƙasar ɗaukan ka za a ta dukan ka har sai naman ka yayi kaca kaca, mu a gurinmu ba zai hana ka shiga aljanna ba. Amma in dai mu ne za a bari mu ɓoye ka, ƙasa za mu tona mu ɓoye ka kamar yadda aka nuna wa wancan yadda zai ɓoye munin ɗan uwansa.
A Malam Naziru, ka gane muna tattaunawa ce don mu san addini, ba al'ada muke yi ba. Idan har na san al'ada kake bi, da ba ban ɓata lokaci na ba wajen tsayawa in tattauna da kai. Kenan kai ɗan al'ada ne, kai ba mai addini ba ne. Allah ya sauka.
Ni ina maka maganan addinance ne, na ce maka wahayi nau'i biyu ne, ka ce ba haka ba. Na ce to ga dalili na na kasantuwar wahayi nau'i biyu. Banda wahayin Alkur'ani akwai wani wahayin. Cikin wahayin da aka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya yi masa wahayin cewa ɗaya daga cikin musulmi mabiya addinin Allah, cikin musulmi wanda ya yadda da Alkur'ani, ya yadda da risalan manzon Allah, in ya mutu to manzon Allah, Allah ya masa wahayi ga yanda za a yi. Da Allah ya ce thumma amatahu fa aqbarahu, aqbarahu din shine manzansa. Ka ɗazu ka faɗa ka ce umarni ɗaya ne amma yana da reshe biyu. To yanzu ga reshe na biyun daga manzon Allah. Reshe na biyun, wancan reshen farko Allah ya ce shi ke yi, reshe na biyu din sila da sababin yadda Allah yake yi shine manzansa na cikin mu sai ya koya mana. In manzo ya koya mana muka yi, to Allah ne ya yi. Shine abin da aya take ba da sako. Don haka ba al'ada muke magana ba. Tunda wahayi nau'i ɗaya ne, iya Qur'ani ne. Shi Qur'anin ya yake, ya yazo, ya yace mu yi kabarin ko kuma mu sa mai ido? Tunda Qur'ani ya ce in ya mutu Allah ke ɓoye shi, to tunda Allah ke ɓoye shi a fahimtar ka yanzu in aka yi maka mutuwa sai ka bar gawan sai Allah ya ɓoye maka ita, kar ka je ka yi al'ada. Ina fata malam ya gane, in ko malam dan al'ada ne shi to Allah ya sawaka. Sai na ji daga malam.
Malam Sunusi, barka da ɗan agaji, na gode. Dalilin da ya saka ce an fita daga wannan maudu'i, ni a guri na fa ma ba a fita ba, domin mun fara akan umarnin annabi da hanin annabi. Shi ya ce ana iya samun shi a waje, na ce ba a samun shi waje sai dai cikin Ƙur'ani. Wannan ko shine dalili da yasa na kawo masa aya da Allah yake cewa wa uhiya ilayya hadha alquran. Sai ya ce to ai wahayin kala biyu ne, annabi yana da wahayi ilhama, zai iya nazari na ilhama da Allah zai masa ilhami, shikenan ya zama wahayi. Na ce a'a, ai in dai ilhami ne to ai kowa Allah yana masa ilhami, don Allah ya ce fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Saboda haka kowa Allah yana masa ilhami, ba kamar shi yanda ya faɗa cewa iya annabawa kawai Allah yake wa ilhami ba. Saboda haka wahayi ƙwara ɗaya ne, shine abin da ya kawo mu haɗi zuwa yake tambaya to idan wahayi kala ɗaya ne, ina ne Allah ya yi wa annabi wahayin cewa ya binne mutum? Tun da gashi Allah ya ce summa amatahu fa aqbarahu, ni zan kashe shi sannan in birni in masa kabari. Saboda haka ai annabi aka ga yanayin kabarin, shi yasa aka gane cewa ai kabarin nan shi ma wahayi ne. Shine nace masa a'a, wannan shubhar zai riƙe ta ne a can wajen ahalus sunna, ba kuma zai yi ya watsa mu duk duniya ce dukkan musulmai sai sun yarda da haka ba, domin ai ba akan wannan ne aka fara ba. An fara tun daga watulu alaihim na ba'a bani adama bil haqqi idh qarraba qurbana. A taƙaice wannan shine takaitaccen bayani. In kuma ayar da muke tattaunawa ta farko ita muke son mu koma kai, a cikin ta ma akwai abubuwan da zan tambaya. Ka san sun saba ce mana, duk da kai dan agaji ne, zan faɗa wannan abin saboda ya zama na faɗa a yanzu. Sun saba ce mana ai aka ce ati'u Allah wa ati'u Rasul, abi Allah shine Allah shine abi Qur'ani, wa ati'u Rasul abi hadisi shine wa ati'u Rasul. Kuma sai gashi wannan ita ar-rasulan ta zo, annabiyin ummi alladhi yajidunahu maktuban indahu. Kaga wannan rasula din shi na ɗaya rasula ne, sannan kuma ummi ne. Dole in aka ce ati'u Allah wa ati'u Rasul, to hadisin shi ma sai ya zama ummi. Sannan kuma sai an samu wannan hadisin yajidunahu, an samu wannan hadisin makatuban a rubuce cikin littattafan Yahudawa fi Taurati, yajidunahu makatuban fi Taurati wal Injili, a same shi can cikin littattafan kai da Allah ya aiko na a Taura da Injila, Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim, duk abin da aka faɗa a cikin sa sai an samu su a can. Tunda shi Allah ya ce wannan annabin yajidunahu makatuban indahum fi Taurati wal Injili ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A malam dan agaji, ba mu sauka kan maudu'i ba, muna kan maudu'in mu daidai, domin muna wahayi. Annabi ne Allah ya ce yuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu. Allah ya ce annabi yana halastawa yana haramtawa. Daga cikin abubuwan da annabi ya halasta, sai ya halasta in ma malam ya ɗauki kabari al'ada, to annabi ya halasta wannan al'ada, Allah bai zargi wannan al'ada ba. Don haka kuma akwai ƙa'ida ta annabi ɗin ya koyar da mu mu yi. Sai na ce da shi to tun da wahayi nau'i biyu ne, mu a wurinmu nau'i biyu ne, kuma haka Allah ya faɗa a Ƙur'aninsa, to mun gani a ɗayan wahayin banda na Alƙur'ani, a wahayi wanda Allah yake manzansa ta hanyar ya nunar da shi, ya tsinkayar da shi, ya nuna mana in an yi mutuwa a cikin mu musulmi ga yanda za mu yi. Ai muna kan maudu'i kenan, ba mu fita karijin maudu'i ba, muna ciki. Don haka ina sauraron malam ɗin da ya karku ɗauki hankalinsa, ku bashi mu ci gaba da tattaunawa.
To salamu alaikum. Na ji daɗin wannan abin da ka faɗa. Na natsu, na tsaya inda kake so nan zan tsaya. Ka ce wahayi iri biyu ne. Ka ce ɗaya na Ƙur'ani, Ɗaya kuma cikin ɗayan sabon ne Allah ya yi wa annabi wahayin cewa in musulmi ya mutu, kawo mana gurin inda Allah ya ce annabi idan musulmi ya mutu ku tona ƙasa ku yi kabari ku binne shi, ga yanda za ku yi, ga yanda za ku yi. Allah ne ya wannan wahayin, haka ka faɗa. Kawo mana inda Allah ya wannan wahayin.
Kar ka manta aƙidar da nake tafiya a kanta, ina tafiya ne akan aƙidar Ƙur'ani da hadisi. A hadisance wannan yana nan a hadisi, duk littafin da ka sani tun daga Bukhari, Muwatta Malik, Tirmizi, Nasa'i, Abu Dawud, da duk wanda ka ɗauka ka je ka samu Kitabul Jana'iz. Na riga na baka preface, sai ka je ka duba a duk littafin da ka duba zaka ga yadda ake yi, yanda annabi ya koyar. Don haka ni matsaya ta ke ne yanzu, kai ne ai kai da ka ce wahayi ɗaya ne, ni na ce maka a wahayi nau'i biyu ne, Ƙur'ani ne ya faɗa, kai kuma ka ce a'a wahayi nau'i ɗaya ne. To sai ka faɗa mana naka na alƙur'anancin, sai mu gani mu yi watsi da wancan, tunda waɗancan su ƙarya ne ba daidai ba ne. Yanzu kai ne ai zaka kawo a ƙur'anance, don ni ban ce iya ƙur'ani kaɗai ba ne wahayi. Yanzu wanda ya ce ƙur'ani shi kaɗai ne wahayi, to sai ka kawo mana yadda ake a ƙur'anance. Ina sauraron malam.
Salamu alaikum. Malam Musa, sai fa ka nuna mana inda wahayin ne ya zama biyu. Ka gaya mana inda Allah ya ce wahayinsa iri biyu ne, sannan kuma ka nuna mana inda Allah ya ce gashi ya yi ma annabi wahayin cewa in musulmi ya mutu ga yanda zai mashi kabari. Nuna mana wannan wahayin. Saboda wannan abu da kake faɗa garibi ne, wato baƙo ne, mu a wurinka kawai muke jin shi. A ce wahayi iri biyu ne. Ni ga aya na kawo maka, ya ce annabi ya ce wa uhiya ilayya hadhal qur'anu, an min wahayin wannan qur'anin. Saboda haka yanzu muna buƙata daga gonarka inda zaka ci mana annabi ya ce an masa wahayin wani abu na biyu wanda ba ƙur'anin ba. Wannan shine tambayar da nake maka.
Da alama baka sauraron odiyon da nake yi kenan, to ka saurari odiyon da na sako maka yanzu nan gabanin wannan, zaka ji abin da na faɗa.
Salamun alaikum. Abinda nake son ku gane shine ga maudu'in ayar da kuka zo a kanta shine ya kamata wannan ya tabbatas, wannan ya kore, shine ya kamata. Amma yanzu an shiga nan ba nan kuna wahalar da 'yan sauraro ne, domin saboda 'yan sauraro kuma abin nan kuna yi ne domin 'yan sauraro su amfana. To amma ku yi nan ku yi nan, shi yasa muke son ku tsaya waje ɗaya, domin saboda idan 'yan sauraro sun gama kun gama su tambaye ku su ji wace su gane inda aka dosa. Amma yanzu kun kama can ba ku ƙarasa ba, kun saki kun kama can ba ku ƙarasa ba, kuma duka kowane duk magana da za ku yi kowane ɓangare maudu'i ne mai zaman kansa. Kowace magana da kuke yi maudu'i ne mai zaman kanta. Shi yasa na ce ku koma maudu'in da kuka ɗauko na ɓangaren wahayi a ƙarƙare gurin na wannan ayar wadda Malam Musa Abubakar Muna ya sa a ƙarƙare ta sannan, saboda duka duk inda kuka je magana wannan kabari shi ma maudu'i ne mai zaman kanshi. Shi ma kowane maudu'i ne mai zaman kanshi.
Hana ne rashin sauraron ka bayan na tsanake don in ji abin da za ka faɗa. Cewa kai kana tafiya akan kitabu wa sunna, saboda haka in duba cikin Bukhari ko Muslim ko Ibn Majah ko Nasa'i ko Abu Dauda, in je in bincika kowanne in duba ba Kitabul Jana'iz zan gani. Wayannan abubuwa da Bukhari da Muslim da Abu Dauda da Nasa'i da Ibn Majah da Abu Dauda sai Hatu City, dukkansu wahayi ne daga gurin Allah suka zo gare ku kuke aiki da su. Su dukkansu in an haɗa ɓangaren wahayi ɗaya ne. Ƙur'ani kuma shi kaɗai ɓangaren wahayi ɗaya ne. Ya zamo annabi da ya ce wa u'a qul inna ma unzirukum bil wahayi, ni ina muku wa'azi ne da wahayi. Annabi ƙarya yake, ayan nan ƙarya ce, domin wahayin nan ƙwara biyu ne, shi ya yaudari mutane ya ce ɗaya ce. Saboda haka Allah ya ce qul inna ma unzirukum bil wahayi, annabi ka ce ina muku wa'azi bil wahayi, da wahayi ne, wahayin nan ɗaya ne. Kai kuma ka ce a'a, ya kamata ne yanzu abin da zamu gani ayar qul inna ma unzirukum bil wahayaini, ina muku wa'azi ne da wahayi guda biyu. Wannan abu ba za mu yarda da annabi shi ya ƙarya ko ya kuskure ko ya menene, wannan dukka sai dai tsaya a wurinka da kai da wa'inda suka tsara wannan abun. Bai yiwuwa a ce an yi wa'azi da wahayi biyu, wahayi ɗaya ne. In akwai wani wahayin sai ka gaya mana inda Allah ya ce na yi wahayi ga annabi, wanda kuma wannan wahayin ba ƙur'ani ba ne. Bukhari wa Muslim wa Abu Dauda wa Nisa'i wa Ibn Majah Su wa'annan su ne wahayina, in ji Allah. Ba odiyanka da ban saurara ba.
Salamun alaikum. Yana da kyau ku yi ma abin tsari, ba kowa ya sako bokal ɗinsa ba. Ma'ana idan ɗaya ya ji bokal ɗin ɗaya, sai ka bari in ya ji kayo guda ɗaya, to sai ka bari sai ya gama sannan ka ƙara yo ɗaya. Ya zanto bokal ɗaya ake son a yi, ko da mai minti 4 ne ko minti 5, duk wannan babu matsala. Eh, amma bokal ɗaya ake son a yi.
Salamu alaikum. Malam Sunusi, shi fa cewa inda muke yanzu da ya ce wahayi biyu ne, a cikin ɗayan wahayin suka ji labarin Kitabul Jana'iz. Mu kuma mun san wahayi ɗaya ne, kuma muna da shaida inda Allah ya ce wahayi ɗaya ne. Wa uhiya ilayya hadha alquran, an min wahayin wannan qur'ani, ba kuma iya mu kaɗai muka shaida ba, annabawa kai kowa ya shaida. Allah da kansa, mu fara da kansa, Allah yake cewa lakinillahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu, ya saukar da shi wannan abu kwara ɗaya ne. Haka shi kanshi annabin, amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun, annabi da masu imani duk sun yi shaida akan abin da aka saukar masa ɗinnan. Kai har aljanu su ma sun yi musharaka da mu wajen tabbatarwa. Allah ya ce wa aljanu suna cewa qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Su kansu aljanu suka ce inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bih. Can ma Allah ya gaya mana cikin suratul Ahqaf ya ce wa in sarafna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alqur'ana, yastami'una alqur'ana, sun ji qur'anin nan. Saboda haka wannan shine wahayin. Shi kanshi annabi sai a tuhume shi ya faɗa da bakinsa ya ce wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi wa man balag. Saboda haka sai yau Malam Musa ya ce a'a, wahayin nan guda biyu ne. Shine muke tuhumarsa, dole ya gaya mana ya aka yi wahayin nan suka zama biyu.
Yana da kyau malam ka bada fahimta. Wahayi a wurina a bisa fahimta ta nau'i biyu ne, Ƙur'ani da bayanin Alƙur'ani wanda manzon Allah ya yi, wannan su ne wahayi ɗin. Kai kuma ka ce a'a ɗaya ne, sai na baka hujja a cikin ɗayan biyu. Na baka hujja a ƙur'anance, na baka hujja a hadisi, kaga na gama nawa. Yanzu kai da baka yarda da hadisi ba sai ka ban hujja a ƙur'anance. Kawo yadda ake yi magawar a ƙur'anance a wahayin da aka yi manzon Allah, wahayi ɗaya ne kai a wurinka, to shine ni nake so in sani. Yaya za mu yi magawar idan ta mutu a wahayancen Alƙur'ani? Shikenan sai ka bayar sai mu wuce wajen kawai.
To na'am, Malam Musa, hujjata shine Allah yake cewa tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdi. Albarka ta tabbata, kyauta ta tabbata, daraja ta tabbata ga Allahn da ya saukar da furqan, ya saukar da wahayi ala abdihi, a bisa bawansa. Allah ya saukar wa da annabinsa wahayi. Tunda Allah ya ce ya saukar da furqan ɗin nan, sai Allah yake cewa annabi ya ce innama umirtu, ko kuma Allah ya ce ma annabinsa qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum, ya ku jama'a ni fa annabin Allah ne gare ku. Sai Allah ya saki cewa inna anzalna ilaykal kitaba litahkuma bainan nasi, ni ne fa na saukar maka da littafi don kai hukunci tsakanin mutane, bima araka Allahu, da abin da Allah ya nuna maka na littafin. To shi littafin nan shine furqana, shine azzikra. Wai yaya sunan littafin? Sai Allah ya sake cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, wajen tabbatarwa da Qur'anin nan shine azzikra. Sai Allah da kansa dan ya kwantar ma da kowa hankali yace inna hadha alqur'anu, inna hadha alqur'ana yahtin da inna tazo, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hi aqwam. Wannan qur'anin shi ke shiryarwa ga hanya mafi tsayuwa, tunda Allah shi ya saukar da shi. Sai a tuhumi Allah, to shi Allah ya aka ya saukar da Qur'ani? Sai Allah ya ce lakin Allah yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadun. Allah shi yake ba da tabbacin cewa Ya saukar da shi gare ka, kuma mala'iku ma suna ba da shaida. To sai annabin Allah ya sa shi ya faɗa, ya faɗi, shi Allah ya faɗa, kuma Allah ya sake sa shi ya faɗa, ya faɗa abin da aka yi masa wahayi. Ya ce, wal ayyu shay'in akbaru shahada qul illahu shahidun bayni wa bainakum. Wa yafi matsayi, wa yafi tsayuwa a matsayin shaida, wane ne in shaida shi ya bayar ya gama? Allahu shahidun bayni wa bainakum, Allah shine shaida tsakanina da ku. Wa uhiya ilayya hadha alqur'anu, an min wahayin wannan qur'anin, li unzirakum bihi wa man balaga. In muku wa'azi da wannan qur'anin, an min wahayin shi ne don in muku wa'azi da shi da duk wanda qur'anin ya je masa. Sai Malam Musa yau ya zo 2020 ya ce mana a'a, wahayin na fa biyu ne, ya zama annabi ya ɓoye mana ɗaya. Domin shi annabin a maganarsa bai ce wa uhiya ilayya hadha alqur'anu wa sahihu al-bukhari wa Muslim wa Abu Dawud wa Ibn Majah ba. Cewa wa uhiya ilayya hadha alqur'anu, an min wahayin wannan qur'anin. Shi kuma Malam Musa ya ce a'a, ba fa iya shi kadai ba ne, wahayin nabi ne. Mu kuma annabi ya ce mana wa hadha alqur'anu. To cikin tsakanin shi da annabi ya kamata mu gazganta ɗaya mu ƙaryata ɗaya. Domin shi ya ce wahayin nan guda biyu ne, shi kuma annabi ya ce hadha alqur'anu. Kuma duk almajiri ya san ma'anan hadha, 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 wannan, wannan, wannan. In aka ce hadha ne ko hadhai ne, su ne wa'annan. Saboda haka in aka ce ha'ula'i shine jam'i wa'ancan. Duk ɗalibin addini ya san fasaran haza wannan. Shi kuma sai ce a'a, abin nan ba ɗaya ba ne, biyu ne. Shine muke tuhumar sa ta ina, ta yaya abin da suka zama biyu bayan duk ayoyin Qur'ani babu inda Allah ya ce biyu ne.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A Malam Naziru, na ji jawabinka a ƙarƙashin wannan audio naka. Malam dai har yanzu yana ci gaba da magana a kai, kuma malam ya manta da maudu'ina. Maudu'ina shine na ce Allah ya ce Allah ya aiko manzo zuwa ga duniya baki ɗaya, ya ce ya gaya ma duniya shi manzo ne. Manzon nan ba a ce banda wani ba, ba a ce banda Kirista ko ba Yahudi ba, kowa na duniya ya shiga. Sai Allah yake gaya mana siffar manzon saboda in ya zo mu san shi. Sai ya ce manzon yuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, manzon yana halastawa yana haramtawa. To ai kaga maganar kama ta fito a nan, kace kabari al'ada ne. Sai muka fahimci tunda manzon Allah bai hana ba, dan Allah ya bashi dama ya halasta ya haramta. Tunda manzon Allah bai haramta wannan al'adar ba, kenan yanzu ya halasta wannan al'ada, halasta ta zama addini ko ba ta zama ba? Ta zama. A ina za mu ga yadda za mu yi, wato yadda za mu yi magawa a cikin wahayin da muke magana a kanka tsakanin ni da kai? Ni na ce a ƙarƙashin wannan ayan na fahimci manzon Allah yana da dama ya ce eh kaza haka ne, kaza ba haka ba ne, ko da an gani a Ƙur'ani ko ba a gani ba, dan siffarsa ce haka Allah ya faɗa. Sai muka ga cikin bayanan da ya yi da abubuwan da ya halasta tun da Allah ya ba shi dama, waɗanda suka rayu tare da shi har shi kansa da ya koma ga Allah haka aka aikata masa, sahabbai haka suka yi masa, kabarinsa na nan kowa ya sani yana nan a Makka. Kenan wannan kabarin ko da al'ada ce, tunda yanzu manzo ya halasta yanzu ya zama addini. To tunda manzo ya halasta akwai bukatan mu san yaya aka yi halasta. Sai muka fahimci manzo ya halasta wannan kabarin ne ta hanyar wahayin Allah. Yaya wahayin hake? Allah ya gaya biyu ne, ko dai Allah ya aiko mala'ika ko ya tsinkayar da manzo min wara'i hijabin ta wato tsakanin wani shamaki, bayan shamaki. To bayan shamakin su ne abin da Allah yake tsinkayar da manzansa. Sai malam ya ce a'a ba haka ba ne, abin da Allah yake nufi Qur'ani kadai ne wahayin. Sai na ce to tunda malam ya ce haka, ni dai na yadda da cewa banda Alqur'ani wahayi akwai wani wahayin na tsinkayarwa ga manzon Allah. Ga dalili na, ga dalili na, dalilin kuwa gashi kamar haka. Wannan kabari din dalili ne na cewa eh shi ma wahayi ne, duk da ba mu gani a Qur'ani ba. Malam ya ce ba haka ba ne, Qur'ani ne kadai wahayin. To malam gaya mana yadda ake kabarin a wahayin Qur'ani shi kadai, tunda shi kadai ne wahayi, yaya za mu yi da gawar mu? Malam ya ce al'ada. Na ce to ai ba al'ada muke ba, addini muke. Siffar manzon dai Allah ya ce yuhillu wa yuharrimu, manzon yana halastawa yana haramtawa. Shin wannan al'adar ta kabari manzon ya haramta ta ko ya halasta ta? In ya halasta ta a wahayin da aka yi masa, kawo halascin a wahayin a cikin Qur'ani mu gani. Ina sauraron malam.
Assalamu alaikum. Kaga a tun farko ka ce mun halattawa da haramtawa da Allah ya ce annabi yuhillu lahum tayyibati wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, da shi ka buƙace ni da tuntun na nuna maka.
Sai ka fake ba shi kake tambaya na ba, sai kake tambaya na akan wahayi. Ni kuma shi yasa na tsaya maka akan wahayin. Sai fa ka gaya min, ba wai ka gane guda biyu ba ne kuma ka san zaka iya zuwa can ka duba, zaka iya zuwa can. Sai ka gaya min inda Allah ya ce guda biyu ne kawai. Shine tambayar da ni nake. Ka gaya min inda Allah ya ce biyu ne, dan ni na ce maka qul inna ma unzirukum bil wahayi. Wahayi shine ɗaya kenan, wahayaini ko wahayani biyu kenan. Saboda haka dole sai ka gaya mana inda, ai kafin ka yarda da abu sai ka ji inda aka faɗe shi. Ba wai kawai da nazarin ka zaka tunano ka ce ai ka lura wahayi biyu ne, ƙarya ne. Sai ka faɗi inda Allah ya ce bil wahayaini ko bil wahayani, inda Allah ya ce ya yi wahayi guda biyu, shi muke tambayar ka. Amma na yarda da cewa wahayin biyu ne kenan, shine zan gaya maka to a ina za a samu wancan. Kuma kai ka ce to in dai haka ne, in an ci kabari al'ada ce, to annabi ya halatta ta ko ya haramta ta, a ina? A ina? Wa yake shar'anta addini in ba Allah ba? Kuma idan abu ya zamo an halatta shi ko an haramta shi, to ai sai an faɗa. Sai ka gaya mana inda aka ce ga halaccinsa, ko ka gaya mana inda aka ce ga haramcinsa. Abubuwa da yawa na al'ada wanda ba a yi magana akan su ba, ba iya maganan kabari ba. Yawwa, ba a yi magana akan yanke cibiya ba, kuma har yanzu ana yanke cibiya, don Allah bai gaya mana ba. Ba a yi magana akan ga yanayin da mutum zai ringa barin gemunsa ko gashin kansa, ko ga ta yanda zai yi mishi ba, kuma ba a yi magana akan ga abubuwa da dama. Yawwa, al'adoji da dama, sutura ma ba a ware maka kalar suturar ƙasar da zaka ringa sawa ba. In a America kake, ka sa riga da kwat ɗinka, in kai sallah Allah zai ansa, kuma Allah bai ce baya son irin wannan rigar ba. In a Philippines kake, ka sa riganka ka ɗaura zaninka. Yawwa, in a India kake, ka sa riga shirt ka sa ka ɗaura zani. In a Kano kake kuma kai haka za a ce kai ka duba wani. Saboda haka ko ina da al'ada su. Suturar ka malin malin, in ka je maka kana yin ta mamaki za su yi, ah, wannan ɗan Najeriya ne ko? Shari'a ce, al'ada ce, ba a halatta ta ko haramta ta ba. Yanayin kayan kowace ƙasa suturarsu daban ne, tsaraici kawai Allah ya hana. Saboda haka irin wannan abubuwan suna da yawa. Kaka ce wai kana neman sai inda aka ga ni wahayin da kace biyu ne, wanda ban taɓa jin wani musulmi ya ce wahayi biyu ba ne sai kai. Sai ka gaya mana inda aka yi wahayi suka zama biyu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. A ƙarin faɗakarwa gare ka Malam Naziru, jiya abin da na gaya maka na ce za mu zo ne mu yi tattaunawa, in mutunta ka ka mutunta ni, kuma mu gina wato tattaunawarmu a kan hujja kawai nake so ka kawo ta abin da kake tafiya a kansa, ni ma in kawo hujja. In na kawo hujjar ya rage naka, ko ka yadda ko ka ƙi yadda. Yanzu ni na kawo maka hujja, ka ce ina hujjar wahayi biyu ne ba aya, daɗa ka yarda baka yadda ba, ni dai hujja ta kenan, madogara ta kenan. Kai kuma yanzu sai ka kawo hujjar lalle gashi yadda annabin yake kabari ga umarnin Allah a Qur'ani, sai mu wuce wajen shi kenan. Kaga ba za mu muna ta abin nan ba, muna ta zuwa muna dawowa. Ga ƙarin ga ayar, in ban manta ba a suratul Zukhruf ko Allah yana cewa ma kana li basharin an yukallimahu Allahu illa wahayan, sai ce aw min wara'i hijabin aw yursila rasula. Wannan au da Allah ya kawo a nan yana nuna mana ba nau'in abu ɗaya ba ne. Saurari ayar, Allah ya ce wa ma kana li basharin, baya yiwuwa ga wani mutum an yukallimahu Allahu, kenan kalamullahi ila bani adama au ila basharin minal bashar fa huwa wahayun. In mun fahimta maganar da Allah yake yi zuwa ga wani mutum daga cikin mutane shi ake ce ma wahayi. Sai Allah ya ce to babu wani mutum da Allah da ya kai matsayin Allah ya haka da shi sai ta hanya biyu. Sai ce illa min wara'i hijabin, sai fa ta bayan shamaki. Na baka misalin bayan shamaki. Bayan shamaki shine Allah ya tusa ma manzan ko annabin wata tsinkayarwa, a baccinsa ne ko a farkensa ne, duk tana yiwuwa. Au yursila rasula, saurara ka ji, sai ce au yursila. Au ɗin nan ai ta nuna maka da wancan da wannan ba ɗaya ba ne dan ta rabe. Sai ce au yursila rasula, ko ya aika manzo. Wani irin manzo? Shine mala'ika. Fayuhiya bi iznihi ma yasha, Sai ya yi izinin abin da Allah ya so da shi na wahayin, abin da Allah ya so shi za a faɗa ma wannan manzon. Sai muka fahimci wahayi ɗin nau'i biyu ne. Allah ya ce ga fuskar da yake yi, babu wani wanda yake da matsayin Allah ya magana da shi mubasharatan gaba da gaba, sai dai to ɗansu hanyoyi guda biyu. Sai ya ce min wara'i hijabin aw yursila rasula. To ya kuma me kake nema yanzu na cewa sai wahayi an gaya ma inda ya zama biyu? Ai ya gaya ma. Dan haka shine biyun. Yanzu ka ji hujja ta madogara ta kenan. Dan haka kar ka ɗauka na gina tattaunawa ta da kai na sai ka yadda ko sai na yadda, ba haka muka yi mutum a farko na gaya maka ka kawo hujja in kawo, kowa na ji, masu alƙalai suna ji. Wannan shine hujja ta ayar da na dogara da ita kenan. Wahayi nau'i biyu ne, Allah ne ya faɗa. Dan haka kai yanzu sai ka faɗi taka hujjar, tunda kai naka a wurinka wahayi nau'i ɗaya ne. Ai mun wuce wajen, ba sai ka yarda da naka ba sai na yarda da nawa ba, ba sai ka yarda da nawa ba sai na yarda da naka ba. Tunda ni yanzu naka hujja, kai ma ka kawo, ka ce wa uhiya ilayya hadal qur'an da sauran ayoyin da ka kawo hujja ce na wahayi ɗaya ne, kowa ya ji naka ya ji nawa. Yanzu tunda ni na kawo hujja, ya aka yi? Ni ga hujja ta cewa wahayi nau'i biyu ne. Bayan na kawo wannan hujjan, kawo misali. Sai na ce ga misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce yuhillu wa yuharrimu. Sai muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da dama an yi masa mutuwa, ‘ya'yansa sun rasu, ya sa an yi masa kabari an binne. Sai muka fahimci ga yadda ake yi. Kuma shi Annabi baya yin gaban kansa, in huwa illa wahayun yuha. Da aikin Annabi da furucinsa da zancensa duk wahayi ne. Sai muka fahimci ashe wahayi nau'i biyu ne, kuma mu ba mu gani a Qur'ani ba, amma gashi manzon Allah ya ba da dama. Sai muka fahimci Allah ne ya sa shi. Ta wace hanya? Ta min wara'i hijabin ne aka sanya shi ya haka. Wannan hujja wadiha malam a fili. Yanzu kai kawo hujjar ka, tunda wahayi iri ɗaya ne, Qur'ani ne kadai, kawo yadda za mu yi magawar a Qur'anance. Ina sauraron malam.
Assalamu alaikum. Malam Musa, to ai har yanzu ban faɗi wani kalma ƙabihiya ba. Kuma abin da na tambaya cewa ka gaya min inda Allah ya ce wahayin biyu ne, ba shi kake bani ansa ba, kana karanto min wa ma kana li bashar ne. Kuma za mu iya aje wannan, shi ma zai zama mana maudu'i zaunanne. Yanzu dai abin da kake tambaya na shine a wahayin da Allah ya saukar, ya Allah ya magana game da kabari. To gashi Allah yake cewa fa ba'atha Allahu ghuraban yabhasu fil ardi, sai Allah ya aiko hankaka yana tona a cikin ƙasa, liyuriyahu, dan ya nuna masa shi wannan da yake ta yawo da gawan ɗan uwansa, kaifa yuwari sawata akhi, kaifa yuwari sawati akhi, yanda zai ɓoye munin ɗan uwansa, gawa ɗan uwansa. Sai hankaka Allah ya tayar da shi, ya zo ya tona ƙasa, sai ya nuna mashi yanda zai ɓoye munin ɗan uwansa. Saboda haka haka Allah ya faɗa cikin wannan abu da muka ji tarihin ‘ya'yan Annabi Adamu. Kuma mu a gurinmu wannan nuna mashi aka yanda zai ɓoye munin, ko da ma bai san yanda zai ɓoye shi ba, ko kuma ya yi wani abu wanda ya ɓoye shi ba irin wannan ba, ba zai hana shi shiga aljanna ba. Wannan shine. Saboda haka kamar yadda aka faɗa, fa ba'atha Allahu ghuraban yabhasu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhi, qala ya waylata a'jastu, qala ya waylati a'jastu an akuna misla hadha al-ghurabi fa uwari sawati akhi fa asbaha min an-nadimin min ajali dhalik. Saboda haka wannan shine amsaka. Qur'ani kuma mun sani littafi ne wanda baya cin karo, dan Allah ya ce afala yatadabbaruna al-Qur'ana walau kana min indi ghayri Allahi lawajadu fihi ikhtilafan katira. Me yasa mutane ba sa duba da Qur'ani? Da a ce ba daga gurin Allah yake ba, da an samu saɓani da yawa a cikin sa. To ashe ma'anar dan shi daga gurin Allah yake, shi yasa babu saɓani ko ɗan kaɗan, balantana mai yawa. Shi yasa wancan ayar da ta ce wa uhiya ilayya hadha alqur'anu, an mun wahayin wannan qur'anin, can ma da kansa ya ce wa inna ma unzirukum bil wahyi, ni da wahayi nake muku wa'azi. Muka gano cewa ƙarya ne a ce za a samu wani wahayi daban wanda ba wanda annabin ya faɗa ba. Kuma shi yasa ma muka baka ansa da wannan abu. Sannan kuma abu ya zamo ba gaskiya ban ka ce mashi ƙarya ne ba laifi ba ne, tunda ba tozarci ba ne. Ina maka fatan alheri. Na'am, kuma zan yi magana na uku saboda in rufe wata ƙofa da kake ta buɗewa baka san cewa a rufan take ba. Can ayar da Allah yake cewa alladhina yattabi'una rasulan nabiyyal ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum fi tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'rufi, wannan magana ta ɗaya, wa yanhahum 'anil munkari, yana umartan su da abu mai kyau kuma yana hana su abu mai kyau, yana hana su abu mara kyau. In kana so zaka tambaye ni ina umarnin da yayi na masu kyau kuma da han da yayi marasa kyau, duk na san su.
Sannan kuma wa yuhillu lahum tayyibatu, wa yuhillu lahum tayyibati, yana halatta musu abu mai kyau, in kana so shi ma zan gaya maka. Wa yuharimu alaihim al-khaba'ith, yana haramta musu abu mara kyau, in kana so su ma abubuwan da ya haramta zan gaya maka. Wa yadau anhum israhum, yana kawo musu da nauyin su, wal aghlal allati kanat alaihim, da mararrukan da take akan su, hidindimu da suka dora rayuwarsu na da wanda da babu su. Kamar da Allah yake cewa wa allazina hadu harramna alaihim at-tayyibatun uhillat lahum. Duk wa'annan Isra da abu halas ne suke zuwa su ce abu haramun ne, Allah ya sa annabi duk ya tuttun kuɗi. Inda ma ya ce su ya ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahmal khinziri fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri Allah. Can ma kuma inda Allah ya tuhume su da suke cewa abu kaza haramun ne, Allah ya ce qul fa'atu kullu ta'ami kana hillan li bani isra'ila illa ma harrama isra'ilu ala nafsihi min qabli an tanzala at-taurat. Saboda haka akwai abubuwa da wanda suka dora ma kansu nauyi, shine wa yadau anhum israhum, ya yaye musu nauyinsu da suka dora wa kansu, wal aghlal allati kanat alaihim, da mararrukan da ke kansu su dora wa kansu su ce kamar inda suke cewa nan ma su ce suke cewa wa min al-an'ami suke warewa su ce kalisatan li dhukurina wa muharramun ala azwajina wa in yakun maisatan fahum fihi shuraka. Irin wannan su ce abu kaza maza za su iya ci, mata ba su ci, wannan shi ma duk annabi wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim, duk wayannan camfa camfan nasu duk ya watsar musu. In kana buƙata za ka yi da zan yi darasi, ka tambaye ni menene ma za uhilla lahum, ma za harama alaihim, ma za yuhillu lahum, ma za harama alaihim, kuma ma za menene ya zamo ya ɗau anhum israhum, dukka dun na san su kuma a Qur'ani suke, ba a samun su a wani fingi-fingin littafi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Malam Naziru, maraba, barka da shigowa, barka da zuwa, barka da wannan amsa da ka bani. Kaga duk tsawon lokacin da muka ɗauka ba haka ya kamata ka yi, kawai mu wuce wajen. To alhamdulillah, malam ya bayar da amsa a Qur'anance. Allah ya ce fa ba'atha Allahu ghuraban a cikin suratul Ma'ida. Fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwari sawata akhihi. Qala ya waylata a'jaztu an akuna mithla hadha al-ghurabi fa uwari sawata akhi fa asbaha min an-nadimin ko min al-khasirin. Fa ba'atha Allahu ghuraban yabhathu fa asbaha min an-nadimin min ajli dhalika. To yanzu akramaka Allah, wannan aya da ka kawo, shin hikaya ce dai? Mun san abin da ake ce ma hikaya shine labarin abin da ya gudana na tsakanin 'ya'yan Adamu, na abin da ya faru, kowa ya san labarin inda Allah yake cewa watlu alaihim naba abnai adama. Shin akramaka Allah, a ƙarƙashin wannan aya umarni ce Allah ya bayar mu yi koyi da hankakan? Shin hankaka shine manzon mutane? Shi fa wannan da ya aikata wannan aikin a lokacin ya sabi Allah ne. Kuma babu wasu mutane a duniya masu yawa, ba su da yawa, ‘ya'yan Adamu ne su biyu, sai wa'yanda ba a rasa ba ‘yan tsiraru. Kuma shi ba annabin Allah ba ne. Kaga wannan ayar ta wa ma kana li basharin, kaga nan ta yi aiki karara. Shi ba annabin Allah ba ne, bai isa Allah ya magana da shi ba. Shi kaga ko tsinkawa ba a sa mai ba, dan ba mutumin kirki ba ne. Ashe kenan da tsinkayarwar irin ta wahayi da aiko manzo ya nuna mutanen kirki ake yi ma. To shi ba mutumin kirki ba ne, sai Allah ya aiko masa hankaka. Dan me aka aiko mai hankaka? Li yuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi, ya koya masa yadda zai yi. Kuma an nuna an aiko mai hankakan ne dan ya bar umarnin Allah, dan a nuna masa gazawarsa, kuma Allah baya tare da shi, sai aka aiko masa kaskantacciyar halitta wanda shi a asali ya fita mutunci, amma yanzu tunda ya bar Allah, yanzu ga kaskantacciyar halitta nan ta zo ta nuna mai yadda zai yi. To tambaya ga malam, yanzu hankaka ita ma annabi ce a gare mu da ita za mu yi koyi? Yanzu sai mutum ya bar koyarwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko na hankaka. Malam, ina hankalinku? Malam, fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalali. To mu Annabi Muhammadu shine annabin mu, hankaka ba annabi bace a gare mu. Amma ku masu annabi hankaka, tunda annabin ku hankaka ne, idan za a sa gawar a rami ana yi mata wanka, ana sa mata likkafani. Na farko ga tambayar farko, ana yi mata wanka gawar a addinin hankaka? Ana yi mata wanka, ana sa mata likkafani? Yaya za a fuskantar da ita?
Yaya sawan zai kasance, a tsaye ko a kwance ko a rigingine ko a kife? Fuskar yamma za ta kalla ko kudu ko arewa ko gabas? Sa'an nan yaya za a zuba ƙasa a jikin gawar ne ko za a sanya wani abu da zai sha makance tsakanin gawa da ƙasar da za a mayar? Tambayoyin kenan zuwa ga malam ya nuna mana a ƙur'anance. Sai na ji daga malam.
Salamun alaikum. Malam Musa, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya. To yana da kyau ka fassara wannan ayai kamar yadda ya kawo, kai ma yana da kyau sai ka fassara saboda mutanen nan kowa ya gane inda aka dosa. Yana da kyau ka fassara ta.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuma mai yiwuwa sai malam ya ƙara in ya dawo ya bani wani lokacin da za mu sake haɗuwa, domin waya ta yanzu 3% ya rage ta yi run down, ta yi ƙara na saukan caji, saura 3%. Zan fita kasuwa, zan yi wanka, ko wanka ban yi ba tun ɗazu ina gida. In na fita, in na kai waya caji zuwa ƙarfe 1 insha Allahu malam ya dawo, insha Allahu mu ci gaba ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 insha Allah. Sai na ji daga gare ka.
Wannan tambayoyi da kake yi, ni ina masa in je in yi ɗan yi wani uzuri. Wannan duk abubuwa da kake tambaya abu ne mara mahimmanci, mara amfani, wanda kuma ba zai iya amfanar da addini komai ba, zai cutar da addini komai ba. In mutum ya yi aikata aikin alheri, ko a je ko a yi likafani ko ba a mai likafani ba, ko a sa shi ta ka ko a sa shi ta ƙafa ko a sa shi ta gicciye ko a sa shi ta ciki ma, ba zai hana shi shiga aljanna ba. Ana magana abin da zai shigar da mutum aljanna ne. Kuma na gaya maka wannan al'ada ce ta Larabawa, ko kai ko kada Allah ya sa ka yi, ba zai hana ka ka shiga aljanna ba. Kuma ba wani aya da Allah ya ce ga yanda za a yi koyi da annabi ta nan gurin, ga yanda annabin ya yi. Shi ma yanda ake ba da tarihin Larabawa ne suke ba da tarihin labarin su cewa al'adarsu kaza gashi ma irin ta annabi ya yi. In ko haka ne, to ai zaka faɗi inda Allah ya yi ma annabi wahayin ne cewa ga kabarin, ga ta yanda zai sa shi, in kuma ba ta haka aka sa shi ba, ba a yi daidai ba. Ni na zata za ka kawo wani abu mai muhimmanci ne, ka dawo kana cewa annabin mu annabi hankaka, wanda hakan za a iya kiran shi ƙazafi ne ko izgilanci, amma duk da haka ba zan kalla haka a matsayin haka ba, ƙila ba da nufi kai ba. Saboda haka babu ayar da ta ce yanda ake yi yanzu a wurin al'adar Larabawan dole sai hakan ne za a in mutum ya haka ya saba wa Allah. In kuma mu muka ce za mu bi abin da Allah ya faɗa cikin kissar can ta ‘ya'yan Annabi Adamu, to mun yi koyi da annabi hankaka. Wannan ma babu, duka maganganu ne daga bakinka. Ina maka fatan alheri, Malam Musa. Sannan kuma magana da ka ce wahayi guda biyu ne, wannan magana ta tabbata ƙarya, domin da da gaske ne da ka kawo ayar da Allah ya ce wahayi biyu ne. Mu ko mun kawo maka aya inda Allah yake cewa wahayin ƙwara ɗaya ne, tunda yake cewa anzalahu, kuma ya sake cewa hadha, ya ce wa uhiya ilayya hadha alquran, kuma sannan ya sake cewa wal inna ma unzirakum bil wahayi. Wannan shi ma mufradi ne, ba bil wahayani ko ku ya kawo jam'i ba. Wannan duk abubuwa ne wanda ya kamata ka ƙara nazari akan su don ka tsaurara mataki nan gaba in za ka yi bayani ya zama kana da hujja ƙwaƙwara. Ina maka fatan alheri. Kuma abin da na faɗa cewa wahayi ɗaya ne, ba a taɓa samun wani musulmi da ya ce wahayi biyu ba ne, ni sai a bakin ka na ji. Domin ba yanda za a yi musulmi ya ƙaryata Allah da cewa wahayi biyu ne, tunda shi Allah ya ce wahayi ɗaya ne. Shi yasa Allah yake cewa wancan aya cikin suratu Yusufa alaihi salatu wasalam, inda Allah yake cewa inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Inna anzalnahu, hu kai kuma ka ce guda biyu ne, kaga za a samu inna anzalnahum ko kuma inna anzalna huma. Shi ko Allah ya karyata kai ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadha alquran. Saboda haka wahayi kwara ɗaya ne, kuma wahayin shine Qur'ani. Shi yasa Allah ya ce bima auhayna, bisa aika wanda na yi ne maka wahayin hadha alquran, wannan Qur'an. Allah bai sake goyon bayan ka da ya ce bima auhayna ilayka hadha alqur'anu wa wahayul ilhamu ba. Wannan faɗe ne kawai daga bakin ka kake faɗa kuma ake jinka. Sannan kuma ka ce hankaka wai in aka yi koyi yanzu koyi za a yi da Annabi Muhammad ko za a yi koyi da Annabi hankaka, wannan ra'ayinka ne. Allah ta'ala ya taimake mu. Wannan ra'ayinka ne. In mutum ya binne mutum
Ya binne ya bi al'adar Larabawa, ko kuma ya ji abin da Allah ya faɗa. Ai Allah shi ya ce fa ba'athallahu, ba wai hankakan shi ya ra'ayi ba, kuma hankakan ai ba binne mutum yayi ba. Fa ba'asallahu, fa ba'asallahu, ka kasa gane wanda allazi ba'asa, fa ba'asa, fa ba'asa, mai waye fa'ili? Allahu. Guraban mafa'ulun bihi, fa ba'asallahu guraban, Allah shi ya aiko hankakan. Kai kuma kana zaton cewa a hankakan shi ne aka in aka yi koyi an yi koyi a hankaka, shi kuma Allah ya tsara a hakan. Allah ya tsaro wa mutumin yanda zai yi liwari kaifa yuwari sau'ata ake dan ya ɓoye munin ɗan uwansa. Kuma ko yanzu mutum yayi wani abu ya ɓoye munin ɗan uwansa wanda ba haka ba, inda ya mutu ba zai hana shiga aljanna ba. Ka mutu a ƙasar kafirai su ce su sun tsane ka, su ta gutsutsura naman ka suna jifa da shi, ba zai hana ka shiga aljanna ba. Mu ko a rayuwar mu yanzu muna ƙoƙarin gano abin da zai hana mu shiga wuta ne. Duk abin da ba zai hana mu shiga wuta ba, duk abin kai da zai hana mu shiga wuta za mu kiyaye shi. Duk abin da zai hana mu shiga aljanna sai mun yi ƙoƙari mu fahimce shi. Shi ko magana kabari da kake sa a yi na al'adar Larabawa, wannan ba zai sa mutum ya shiga aljanna ba. A ce dan ka mutu mutum yana zaɓen Allah ko kuma bai ma yi imani da Allah ba, a je Larabawa a binne shi ƙarƙashin ɗakin Ka'aba ma ba zai sa ya shiga aljanna ba, duk iya al'adar da za a yi masa. Sannan kuma idan mutum ya mutu, Larabawa suka jefar da shi, Amerikawa suka ɗauke shi suka yi tsafe-tsafe da shi, aka kai ma 'yan Indiya, su ma 'yan Pakistan, 'yan China, kowa ya tsafan da zai yi da shi. In ya aikata aikin alheri ya imani da Allah ba zai hana shiga aljanna ba. Wannan ba maganan addini kake ƙoƙarin yi ba, kana maganan wajen asasawa Larabawa al'adunsu ne. Wannan shi ake kira al'ada. Saboda haka in al'adan zaka karantar da ita ba laifi ba ne ka je ka karanta mu waɗanda suke neman wannan abun. Mu aljanna kawai muke nema. Ina maka fatan alheri. Kuma ɗan agaji, idan Malam Musa ya ɗan yi maganganu zai iya yayi magana, yayi mana ƙarshe, mana addu'a. Ni zan ɗan yi uzuri, idan na dawo can wani lokaci zan zo zan saurara, saboda yanzu zan ɗan yi wani aiki ne. Saboda haka na san zai ɗan yi maganganu waɗanda za su ɗan yi kaushi ma ba mamaki idan har halinsa ne haka, in ko ba haka ba ne ba zai yi ba. Saboda haka idan an takaita daga baya zan zo in bibiyi abubuwan da aka faɗa. Ina ma kowa da kowa fatan alheri. Mai magana tare da ku Nazir Haƙilu.
Salamun alaikum. To Allah sakan ya muku da alkhairi, Malam Musa Mina da Malam Nazira Hakilu, Allah sakan ya muku da alkhairi, Allah ya biya. To masu tambaya ƙofa a buɗe take, za su zo su yi tambaya. Duk wanda zai yi tambaya to ƙofa a buɗe take, ya zo ya yi tambaya, ya tambayi abin da aka tattaunawa aka yi. Yana da kyau ya zo ya tambaya akan maudu'in da aka yi aka tattauna da shi.